Tare da Maulana Shak Abdul Fatih Sani. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Shak Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan layi wanda za mu ci gaba da karatunsa salafiya da kuma salafiyanci. Karatun da shi ya ɗauko muna salafiya da salafiyanci, jama'a ana yawan fahimta sosai da yau za mu ci gaba da wannan karatu. Amma kan haka, kun san al'adarmu ne muna zuwa mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti kaɗan biyu uku, insha Allah mu sake dawowa. Kuma mu je mu ji yabo, insha Allah mu dawo mu ji me shai ya kawo mana karatu na yau insha Allah.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بذور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا موت للكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر، قد وقفنا كلنا بالباب يا سمعا سعلي يا خير الخير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب أن نهج الضرر، وغيوثا حاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر، يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر، يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الحدى كنز الضرر، يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تضر، يا رسول الله فحدي لي حجاب سنا نلقى به كل وطر، يا رسول الله فاحضرني لدى قبض روحي قبل تغميض البصر، يا رسول الله محمود له فيك شوق أو روح فيه استمر، اقضي ما رامه يا سيدي عجلا أنت المفيد كالمطر، وكذا من في الورى قد أمه بوداد حوله حبا ذكر، أنت سر الجود والجود بكم قد علا فوق العلا حتى استقر، وعليك الله صلى دائما ما شدا شاد لدى وقت السحر، وعلى آلك والأصحاب من بصفاهم ينجلي أن الكدر.
To, jama'a, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Jama'a masu sauraron akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin.
Masha Allah, assalamu alaikum sarki.
Alhamdulillah. Na shayi.
Kana ji na?
To masha Allah. Eh, ina ji yanzu.
Eh, masha Allah. To alhamdulillah jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, wanda za mu ci gaba da karatunsa mai take salafiya da kuma salafiyanci akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK da kuma Sarki Zaki MKK na TV da Sarki Zaki TV MKK, sannan kuma da kuma masoya Sarki Zaki tasha uku nan. Allah taimake mu gaba ɗaya. Jama'a, mun ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bari mu ji me kuma shehi zai kawo mana a yau a cikin karatunsa da yake yi, salafiya da kuma salafiyanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sarki Zaki, iko Allah.
Allah taimaki shehi. Shehi, kama a wurin kan nan kaman ya post. Baya.
Ya yi post?
Eh, wurin ka baya post, hoto kawai muke gani.
To in saukan ƙara dawa kenan.
Eh, ko ina gani da zai da haka zai yi ko dai. Aha. Shi yasa jama'a, kowa ke ƙoƙari ya share, kowa ke kalla ya ƙoƙari ya share mana wannan program don Allah, kowa ya ƙoƙari ya share mana wannan program kamun Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani ya dawo ya ci gaba da wannan karatunsa da zai mana a nan, salafiya da kuma salafiyanci. Malam Habibullah Ahmad, Allah ya saka maka da alkhairi. Godiya muke yi. Jama'a, kowa ya ƙoƙari ya share mana wannan program kamun Sheikh ya dawo. Kowa ya ƙoƙari ya share mana wannan program insha Allah kamun Sheikh ya dawo. Alhamdulillah jama'a, shehin ya dawo za mu ci gaba, za mu fara karatu ne kawai. Allah. Ah, alhamdulillah jama'a, ga shehi ya dawo. Ah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh shehi.
Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu sarki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai ya Maulana. Barka.
Masha Allah, barkanmu da wannan lokaci a wannan feji mai albarka na Rasulun Amin, Sarki Zaki FKK.
Masha Allah ya
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala udwana illa ala zalimin. Bayan haka ‘yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A cikin karatunmu na salafiya da salafiyanci, wanda kamar yadda muka alkawarta sarki zaki, karatu ne wanda za mu dinga ɗauko ƙadaya muna tattauna su. To amma duk lokacin da wani abu ya shigo, idan wani abu ya shigo wanda yana buƙatan a yi jawabi, to za mu iya ƙetaro da wannan abun domin mu saka wa mutane mu yi jawabi a kansa, domin wanda zai shirya ya zamana ya shirya, wanda zai ɓata ma ya ɓata dai, amma ya san akan dalili ya ɓata.
Na'am. Na'am.
Wato abin da zai baka mamaki sarki shine kullum Allah ya gani muna tare da abin da muke yi da wahabiya da sauransu. Ban taɓa ganin mutanen da wai abin da Bahaushe yake cewa wai wanza, abin da Bahaushe yake cewa wanzami baya son jarfa. Ko kullum kuna da awan sai kun nuna kuskuren wasu ku domin su gyara, su dole su yi fahimta abin da suke kai, kun nuna kwakwalwarku ta suranta muku wannan abin kuskure.
Na'am.
Sannan kuka so ku nuna musu dole sai sun sauka sun zo sun bi naku. Amma lokacin da kuma ku aka fito da irin naku kusakuran aka nuna wa duniya, aka nuna ga matsalar da kuke kai, ga matsalar da da'awar ku take kai, ku sauka ku bar wannan ku dawo kan tafiya ta daidai, sai kaga sun yi kifaɗi, sun nuna a'a sharri ake musu, ƙarya ake musu, wanda alhali ƙarara gashi a rubuce, gashi a magance, gashi a odiyance, a bidiyance, komai da komai, duk hujjar da zaka ba su gashi a littafin su, gashi a bakin malaman su, gashi a bakin kowa da kowa nasu. Misali yanzu sarki zaka ga wahabi ya fito yana maganar ɗariƙa. Lokacin da yake maganar ɗariƙa sai kaga yana sifanta mutane masu cewa komai Allah ne, ‘yan haƙiƙa masu cewa kaza da sauransu. To amma yanzu in za ka ritsa shi ka ce mai ɗauko mana wani jagoran ɗariƙa guda ɗaya mu'tabari wanda duniya ta yadda da shi malami ne. Wanda ta yadda da shi malami ne. Misali, a raye wanda muke tare da su, ka ce abin da kake da'awa kake zargin ɗariƙa da shi Na cewan haƙiƙa komai da komai Allah, wanda haƙiƙa ilimi ne mai zaman kansa, gaskiya ne, akwai shi, hatta Ibn Taymiyyah ya tabbatar. To amma a urfi na wannan zamanin, an ce haƙiƙa, urfin wannan zamanin ana nufin mutanen masu halatta wa kansu haram, masu haramta wa kansu halal, da yin baɗala, da yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba. Lokacin da ka zo ka ce wa bawahabi, to kawo min daga cikin malaman ɗariƙa, misali ɗauko Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yaya matsayinsa da wannan abin? Duk maganganunsa sai a ga yakan abin yake.
Sosai.
Ɗauko Sheikh Sharu Ibrahim Sale radiyallahu anhuma, duk abin da aka ce ka kawo wannan abin da kake tafiya kake tunanin su yan hakika da suwaye, duk maganganunsa kawo ina ya tabbatar da wannan abin, ba za ka iya kawowa ba. Haka ne? A zo kan malamai waɗanda suke ƙasa-ƙasa, almajiransu mubasharai.
Na'am.
Akwai irin su malamai waɗanda suke nan ƙasa-ƙasa, kawo irin kamar Profesa Makari mu ɗauka. Kawo maganganansa wanda ya yadda da wannan abin, ya yi itirafi da shi, sai ga mutum ya kasa kawowa. To a je har kan malamai, a gama da malamai, a dawo kan almajirai irin mu. In an gama da malamai aka dawo kan almajirai irin mu, a ce almajirai irin mu kawo gurin da misali Abul Fati ya taɓa yin itirafi da cewa abin da 'yan hakika suke yi daidai ne. Ko ka kawo irin su misali Malam Munir ko Malam Junaidu ko Malam Nasiru ko Malam Abbas Sadauki ko Malam Abubakar Maɗatai ko irin waɗannan, ka ce da Allah kawo mu, ko su Malam Shehu mai jama'a da duk wani wanda yake da'awa da sunan ɗariƙar Shehu Tijjani, kawo wanda ya yi tarafi da wannan a ciki, sai ka ga babu. To amma wanda za a ɗauko, sai a je a ɗauko wani majhulin mutum wanda yan ɗariƙan garin su ma ba su san waye shi ba, sai ka zo ka kawo shi, sai ka lankaya wa ɗariƙa. To kuma sai su ce dole sai an yadda haka, mu kuma mu ce ba mu yadda ba, mu ɗauko abin da kuma ka san abin da zai baka mamaki sarki, hatta abin da yan haƙiƙan suke faɗa akwai shi a littattafan yan izala.
A'a shai. Akwai abinda ƴan misali gwari-gwari abinda su ɗan anti ke faɗa yana cikin.
Aha, akwai shi a littattafan Ibn Taymiyyah, ba mun sha karantawa bane kan. Ai mun sha karantawa.
Okay.
Akwai abin da su ɗan antiyan haƙiƙa suke faɗa sama da wanda ya wuce a cewa komai Allah, ko mutum ya kira kansa Allah.
Eh ko na'am, na'am.
To Ibn Taymiyyah ya ƙarrarar a littafinsa. Ya ƙarrarar ya ce mutum in ya shiga cikin halin jazaba, lokacin da ya zama da jazaba ta gusar mai da hankalinsa, ya yi itirafi da wannan abin, ya ce wannan abin ba laifin komai a kansa. Ibn al-Qayyim ya tabbatar, kuma suka ce tare da yin wannan jazaban ma wujudi halawatul imani, tare da hali na imani. Ya fahimta? To ka san kaman wani abu ne da suka yi kwanaki da lagani da fejinka a nan lokacin da shi ɗan anti ya zo.
Na'am.
Alhamdulillah, yanzu ka duba Sheikh Aminu, Sheikh Malam Aminu wanda 17, ai sun yi muƙabala da ɗan anti ba haka bane ba?
Wala da shi haka ne.
Ya ba wa ɗan anti kashi, wanda su an ce ɗan antin an ce zai yi muƙabala da su, ba wanda ya fito ya tare shi.
Haka
Na dai ji kiran wani malamin ka da yake zuwa nan fejin yayi program, na ji lokacin da ya kira wayan ɗan alti ɗin. To amma abin da zai baka mamaki, shi ɗan altin ma gaba ɗaya su sun kira shi ne da niyan ya ce Shehu Ibrahim ne ya koya masa, Shehu Tijjani ne ya koya masa, sai su ɗauka su ce a gashi ma ya ce Shehu Tijjani ne ya koya min, ya ce Shehu Ibrahim ne ya koya min. Shi kuma ɗan anti da ya zo sai ya ce a wannan abin ma a Qur'ani da hadisi yake.
na'am, eh haka ne. Haka an yi haka. An yi haka. Na'am, an yi haka.
Ka gane shi sai ya ce a Qur'ani da hadisi suka yi ya ce shi a Qur'ani da hadisi ya gani. Aha, to ashe kaga yadda za su laƙa wa Shehu Ibrahim ko su laƙa wa Shehu Tijjani. Yanzu shi ɗaki ya ce daga Qur'ani da hadisi ya kawo, su koma kan Qur'ani da hadisin su zagi Qur'ani da hadisi sun isa.
Na'am, na'am, na'am.
To hikiman wannan dogo.
Am ce yi haƙuri. Second ɗaya. Cewan shi a Qur'ani da hadisi aka samu, shin wannan maganan shi gaskiya ne?
A ƙarya yake.
Shike. Alhamdulillah.
Ƙarya yake.
Na'am.
Ƙarya yake. Qur'ani bai koyar da ka ce bawa ya kira kansa Allah ba, ko hadisi bai koyar da haka ba.
Mm.
Abubuwan da suke Qur'ani ya koyar abubuwa ne na wato ilmul haqiqati, ilmul ahwali, wanda kuma akwai shi a cikin littattafan rijalu. Amma lisanin shari'ati bai san wannan ba.
Mm.
Ilmul haqiqati kuma gaskiya ne, amma baya nufin bawa Allah ne ko Allah bawa ne. La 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 la. Qur'ani bai koyar ba, hadisi bai koyar ba. Eh, ar-rabbu rabbun wal abdu abdun, haka Qur'ani ya tafi, cewan Allah Allah ne, bawa bawa ne. Amma bawa bai taba zama Allah ba, Allah bai taba zama bawansa ba tabaraka wa ta'ala. To Abin da yake akwai hikiman wannan shimfiɗan sarki shi ne, yanzu kaga duk malamai a ɗariƙance ba wanda zai kawo maka wani malami a ɗariƙa wanda yake tare da ɗan anti.
Na'am Sheikh.
To amma su idan mun tashi mukan ce musu ga wani abu akan matan sarki, sunan gyara kayanka bai zamanto sauke maraba ba. Wani abu ne wannan? Shine ƙadiyan nan ta ta'addanci. Wallahi tallahi su gaskata mu kuma su yadda, kuma gwamnati muna faɗan wannan dan mun san duk maganganun da muke yi yana zuwa kunnensu. Babu ran da ƙadiyya na kashe al'umma da zubar da jinin musulmi da wanda ba musulmi ba zai ƙare matuƙar tunani da fikira na wahabiya yana tsaye. Ba ran da zai ƙare. Kullum za a yi ta zubar da jini, za su yi ta kashe mutane. Kuma wallahi ban ki maka ba sarki zaki, ba ka yi wa mutane kuɗin goro ka ce dukkan su haka suke ba. Ga wanda bai tsotsi gubar ba, ba za ka iya kiransa ɗan ta'adda ba. Amma duk wanda ka gan shi ya sha gubar wahabiyanci, ya sha wannan gubar ta ƙin annabi da a wasu da manhajinsu na ƙin manzo Allah ɗin nan, in dai mutum ya ɗoro a kai, na rantsi da Allah ɗan ta'adda ne. Kafin su. Kuma abin da zai baka mamaki, zan ba wa 'yan uwa wani satan amsa. Mu yanzu mun fara tattarowa, mun samu da yawa. Muna daɗe muna ta maimaita, muna askawa. Duk wanda yake son ya tabbatar da wannan, ya koma karatuttukan malamansu daga abin da ya shafi 2007 zuwa 9 zuwa 10 zuwa 11, waɗannan kai zuwa 10 to 11 ɗin nan, ya koma waɗannan lokacin ya samo karatuttukan duk malamin bawahabiya da ya ga dama. Na rantse da Allah sai ya ji ya yi kira zuwa ga ta'addanci, sai ya ji ya yi kira zuwa a ɗana bom, sai ya ji ya yi kira zuwa ga a yanka mutane. Kaf ban ware maka ko ɗaya ba, dukkan su haka suke, dukkan su haka suke. To amma in mun fito mun ce musu su gyara, sharri kuke mana, ƙarya kuke mana, ba mu yi kira zuwa ga ta'addanci ba. Kuma hikimar kawo magana ta baya, ka lura sarki zaki, su duk wanda yake kira a ta'addancin zaka samu malami ne daga cikinsu, ramzi ne daga cikinsu. Saɓanin mu namu wanda suke cewa 'yan haƙiƙa, wa yake kira zuwa ga haƙiƙa? Wawa dolo, wanda ma ba a san ma waye shi a ɗariƙa ba. A sufa da kamanni duka bai yi kama da musulmi ba, maballantana ya zama ɗan ɗariƙa. A sufa da kamanni. Amma su kuma za a ga malamansu ne waɗanda ba su da na biyunsu, waɗanda suke jigajigai akan mimbari, su suke kira akan ta'addanci. Kuma wannan aƙida ta ta'addanci ta yanka mutane da dasa bama-bamai da kashe su, billahi allazi la ilaha illa huwa, aqidar Ibn Taymiyyah kenan, aqidar dan Abdul Wahhab kenan, aqidar Bin Baz kenan, aqidan Usaimin kenan, aqidan Fauzan kenan, aqidan Albani kenan. Na rantsi da Allah duka aqidan su aqidu ne na kashe mutane. Malam ina karatu da Allah. Aƙidu ne zaka samu na abin da ya shafi na kashe mutane. Ba bambanci, wannan haka yake a rubuce a cikin littattafansu. Kuma alhamdulillah yanzu kaga mu abin da ya sa kwana biyu muke dan shiru, kaga ai kwana biyu salafiyya ita kanta in ka lura musamman nan Najeriya ta kama da wuta. Ta kama da wuta, yasu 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 suna nan. Wannan ya fito ya ce a wannan dan bid'a ne, wannan ya fito ya ce wannan a dan kai ne dan bid'a, wannan ya ce wannan dan iska ne, wannan yasu yasu suna nan suna ta famfa kansu, sun shiga cikin rudani. To idan za su shirya Allah ya shiryar da su, in ba su shirye ba wannan rudanin da suke ciki Allah ya ƙara faɗaɗa shi. Allah ya ƙara faɗaɗa shi. So abin da muke so mu yi karatu sarki zaki a yau, sun ce muna musu sharri, da abin da muka faɗa ƙarya ne, malaman su sun yi yaƙi da 'yan ta'adda, sun yaƙi 'yan ta'adda, su ba su koyar da ta'addanci ba. Sai suna ba da misalai da mutum biyu. Mutum biyu ɗin nan da suke ba da misalai, suna kawo bidiyon Isa Ali Pantami ya yi muƙabala da Muhammad Yusuf. Sannan suna kawo Dr. Jaki na nan Bauchi shi ma ya yi muƙabala da Muhammad Yusuf. To amma sun sani, mun danna musu sun sani akwai murya ta shi minista yana nan, wanda shi ya fito ya yi itirafi ya ce ya janye. Abinda mutum ya yi itirafi ya janye sai ka bar shi sai ka bar wa Allah. Amma muryar tana nan, ya ce ya fito lokacin da yake magana da ikon Allah da akwai lokacin da za mu je mu dumfari Amerika da ikon Allah. Yana itirafi da a lokacin a can baya yana itirafi da abin da ya shafi jihadist irin su Usama bin Laden, Irin su Maula Umar, waɗannan rumuz na ta'addancin duniya yana itirafi da su, kuma duk malaman salafiya kaf ba wanda bai itirafi da su ba, dukkansu sun yadda da su. Amma shi tun da ya fito ya janye kalas. To sai gashi shi Dr. Jaki wanda suke cewa ya zauna da Muhammad Yusuf ya yi kaza, wanda a kan bidiyon sannan za mu yi karatu yau. Mu taɓo wani abu daga cikin hadisan manzo Allah, mu karanta maganganun Ibn Taymiyyah, mu karanta maganganun wasu daga cikin malamansu. Wanda muke so sarki zaki ka danna mana bidiyon, jama'a su ji. Za ka gan shi na turo maka shi na minti 2, jama'a su ji. Duk da bidiyo ne sannan ne ya yaɗu, amma sai mu ji masu cewa ba daga cikin su ta'addanci yake ba su saurari wannan bidiyon, shi kuma mu ji wani kariya za su ba shi. A danna mana.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi ka mallaki, kana shin mallaki. Zikri mallaki, missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga. Ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni.
Bidiyon bai fara daga farko ba, ya koma farko.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi ka mallaki, kana shin mallaki. Zikri mallaki, missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga. Ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai, ya mutu in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan, to me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, ya nuna ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahli sunna ne. Ba sufi, ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba ƴan shi'a ba ne? Suwa suka karɓe su a Afghanistan? Kai, Bush, shugaban munafukai, shugaban yan bid'an duniya, ya tabbatar yake yan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria su ne, in ka je Masar da su ake gwagwarmaya, in ka je Saudiya da su ake gwagwarmaya, in ka je Afghanistan su ake maya ake gwagwarmaya, in ka je Chechnya da su ake gwagwarmaya, in ka je India duk ba su baye ko kadai. Ka je Enugu akwai kasuwan makamai, ko baka sani ba ne? Ka je Enugu, kai Plateau State ni na san kasuwan makamai inda take ci. A Plateau State na san kasuwan makamai inda take ci sati sati. To sai kana jin ni na sani, jami'an tsaro ba sani ba ne? To a je a kama su mana hana. A ce ina waye famitin ɗinku? Allah kar mu tsaya yaudare mu. Kana da makiya bila adadin. Yan bidi'an maulidi makiyanka ne, yan bidi'an shi'a makiyanka ne, yan bidi'an kafirai tsantsa makiyanka ne, ga wara ka je. Kana zaune a zo kawai a mamaye ka? Wallahi ba za ka taɓa karantar da sunna ba sai ka samu makiya ciki da waje. Wani ma na tare da kai makiyinka ne, ya zo ne don ya rusa ka. To sai ya kuma. Haka kowa ya tanadi, ba wani abu ya tanadi kawai. Su addinin su ka ɗauki carbi ne tuta tuta bakin ka na motsi kamar mahaukaci. Addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro? Wallahi ban taɓa kwana da sauran ɗan bid'an ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne, ya taɓa ni mu mutu. Wallahi abin da nake shirye kenan. Ya ga na riga na shirya. Ba wani kamu kamu ne, ya zama ni kadai nake a mota, kun taɓa gana da wani? Wallahi in ka gani da wani sai dai ce rage min hanya ko kai ni wuri guda. Amma daga nan dan ɗauki wani ya ce wani, ai da zama ni kadai nake tafiya ke da ni kadai, kuma wallahi ban taɓa shakkan komai ba. Na san adadin da aka ɗiba min na kwanaki in ya zo ba dan wuce su ba.
To, mun ji zatuttukansa.
To, yanzu dai ko a nan muka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alaikum Abdullahi, muka ce wahabiya ne yan ta'addan duniya, ba wanda ya isa Musa mana dan rashin kunyansa, saboda ga shaida daga bakin su.
Amma shayi, me ya jawo wannan bidiyo? Saboda wai an hana shi fita.
An hana shi fita. To, a lokacin abin da na sani mu ne mazauna Bauchi. Maulidi ne ake yi, akwai anguwa da yake Dutsen Tanshi. Wannan 'yan anguwan suna yin maulidi kuma mu muna halattan gurin maulidin.
To shi a tunaninsa tunda ya riga ya kafa daulansa a anguwan, bai kamata a ce an zo an samu wani yayi maulidi a anguwan ba.
Oh, okay. Na
Don haka sai ya zaci idan ya je wajen wani wa'azi zai je yan ɗariƙa za su far masa, wanda hasha wa kalla, wannan ba al'adar ɗan ɗariƙa ba ne. Mu mun rayu, sarki zaki, mun rayu, mu mun rayu tun muna yara muka tashi muka ga sifiƙun izala yana fuskantar gidan mutum muna yara ba ma iya magana.
ce mai bari. Na'am. Mm.
Su ce su zagi Shehu Ibrahim su kafirta shi, su zagi Shehu Tijjani su kafirta shi, su zagi duk malaman mu su kafirta su. Wanda maganar da nake gaya maka, tsakanin masallacin da suke yin wannan da zawiyar mu duka bai wuce taku 40 ba. Kai me taku 40? Layi ɗaya ne a tsakani, gida ɗaya ne a tsakanin mu da su suke mana wannan abu.
Na'am. Mm.
Amma wa ya taɓa ji a ransa yau saboda waɗannan 'yan izala ne in ɗauki makami ko in ce kaza ko mu dasa bom yanda shi wanda yake faɗa mu je mu far musu? Wa ya taɓa jin wannan a ransa?
Ban ba mu taɓa jin haka.
Sun yi, sun yi, sun yi, sun gaji sun bari. Muna nan ina gaya maka wannan da wayanmu su yi zagin, su yi zagin, sai a tashi shehunanmu ma in sun zo sai kaga sun fito sai su ce a ɗauki kuɗi da hadiya a ba su, a ce musu gashi.
Eh?
Wallahi, ya wallahi da wayanmu. Zai kama yadda za a yi wani babban shehin mu a Kano haka yayi. Makwabcinsa ɗan izala ya ce a kafa manya-manyan su fiƙu, ya ce su kai saƙo ana taro. Shi babban malamin namu sai ya ce a kira mai makwabcinsa ɗan izala da ya kira tara. Ce a kira shi, aka kira shi. Ya ce ya zo yana ɓata rai, Allah shiga gafarta malam, gani ina sauri jama'a suna jira na.
Mm.
Ya ce to kai yanzu ina makwabcinka zaka zo zaka yi taro irin waɗannan, zaka tara jama'a amma ba za ka gaya mun ba, ka gayyaci ka abin nan ɗina, ina makwabcinka.
Mm.
Ya ce ga wata buhun shinkafa a fita da shi a je a dafa wa baƙi, sannan ga wani ɗan canji wanda za a yi wa baƙi hidima.
A'a,
Sai ya ce
abin da za a yi.
eh, sai dai ya sa abin da ya yi, sai dai zalai ce yana fita sai ya ce to kowa ya saita maƙogaransa kar mu ji an taɓa yan ɗariƙu yau. Buhun shinkafa da wasu yan kuɗaɗe sun ƙwace mu.
Na'am. To.
To matsalar mu yanzu bamu da kuɗin da za mu ba su, talakawa ne mu.
Mm. Na'am.
Bamu da kuɗin da za mu ba su, mu talakawa ne.
Mm.
Bamu da kuma buhun shinkafa da za mu ba su, talakawa ne. Amma muna da karatu a littafi. Wannan kan su zo za mu ba su.
Mm. Na'am.
Su zo za mu ba su. Wannan muna da karatu a littafi, su zo za a ba su. To wannan shine kaga kadiyar da nake gaya ma asalin wannan. To lokacin da ake batun hidiman maulidin Dutsen Tanshi shine shi bai so a yi ba, kuma muka cika a gurin aka yi maulidi, kuma muka tashi lafiya ba abin da ya faru. Da ya rantse ya ce ba za a yi a gurin ba, kuma aka yi. Kawai sai ya canza. Zaka ji a ƙarshen bidiyon yana faɗa, waye sai zo ƙofar gidana ya maulidi? Dama za ya zo ƙofar gidanka ya maulidi, ƙofar gidanmu ne?
Oh, na fahimta.
Ba wanda zai zo ƙofar gidanka ya maulidi. Mun san kai ba wahabiye ne, baka maulidi. Mustahil kuma mu zo ko rumfunan maulidin mu mu zo ƙofar gidanka mu yi maulidi. Amma kuma a ƙofar gidanmu da ƙofar gidan wanda ya yadda zai yi maulidi, to ko Ibnu Taymiyya bai isa ya hana mu ba, ballantana kai.
Mm.
Ko Ibnu Taymiyya zai dawo daga jahannama ya tawo da kahon shedanu, bai isa ya dawo da bai isa ya hana mu ba.
Wa iyazu billah, wa iyazu billah.
A gaskiya ne mana sarki zaki, ai magana ce ta gaskiya, ballantana kai.
Mm.
To abin da ake akwai yanzu waɗanda suke cewa su ba sa koyar da ba su yadda da sharri ake musu, malamanmu sun yaƙi ta'addanci, wannan shine yaƙan ta'addanci. Gashi kuma ya faɗa ƙarara, ya faɗa ƙarara, ya ce a gaya mana wani ɗan wani ya ce sai dai ka ga mun riƙe carbi mai tuta muna motsa baki kamar mahaukata, amma duk wasu masu jihadi a duniya ya ce salafawa ne. To yau da an fito ni ne na fito na faɗi wannan, sai a ce sharri ne, sai a ce sharri ne. Kuma gashi kalli ka ji bidiyon sa yana wannan magana. To dama abin da yake akwai sarki zaki, daga cikin sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su makiya manzon Allah, daga cikin sifan da annabi ya ba su, cewan duk yanda ka gansu sufahaul ahlami, wawaye ne a tunani. Sifa na farko da hadisi ya kawo kenan. Sifa na biyu, annahum yaquluna min khairi qawlil bariyya. Zaka ga kullun suna kira zuwa ga kitabu wa sunna, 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 mu ne Ahlus sunna, yaquluna min qawli khairil bariyya din kenan. Yaqra'una alqur'ana, in suna karanta alqur'ani yahsibuna annahu lahum, za su zaci alqur'ani nasu ne, wa huwa alaihim, alhalin qur'ani kuma la'antan su yake. Al-imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisi. Sannan zaka samu suna da daƙiƙanci, ba sa fahimtar addini. Duk yanda suke zaka ga ga aya ga hadisi tana magana akan abu kaza, sai ka ga an malkwado shi, an juyo da shi, an dawo da shi wani hanya daban-daban.
Kuma sannan kullum daga cikin sifansu suna nuna su ne 'yan aljanna su su kaɗai, wanda ya bi su ya tsira, wanda bai bi su ba bai tsira ba. Sannan duk wanda yake kan abin da ba shi suka fahimta ba, to wannan mutumin fasiki ne, fajiri ne. Yanzu ka ɗauka kadiyar 'yan fim ɗin Hausa da wannan Dr. Jaki ya ɗauko. 'Yan fim ɗin Hausa ba cewa ake suna kan daidai ba, amma babu udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, da zagi da cin mutunci. To gashi yanzu su sun gane ya zage su, ya ci mutuncin su, sun san ba Allah yake nufi ba, sun san ba niyyar sa kare addini ba, sun san ba niyyar sa kare tafarkin manzon Allah ba, su ma sun dawo mai da zagi, kuma sun fi shi gaskiya, sun zazzage shi. Kuma wallahi sarki zaki, wallahi tallahi, wallahi tallahi, in dai wahabiya suna nan da irin wannan fikiran na wahabiya, na rantse da Allah ba ran da musulunci zai ci gaba a duniya har abada. Haka za a mutu har tashin kiyama. Kuma irin wannan sunnar da suke kira a kai, in dai irin wannan sunnan ne, ba ran da mutane za su yadda su rungumi sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi
In dai wannan sunnar da suke kira ne, ba ran da mutane za su yadda su rungumi sunna. Saboda ta'addanci karara suke kira a kai, fasikanci da iskanci karara suke kira a kai, sannan kuma abin takaici sai su ce haka sunnar Manzon Allah take. Sai yasa kullum muke faɗa take yi wa wasu ciwo, in dai sunna irin ta wahabiyya ce, Allah ya tsine mata albarka, ba ma tare da ita. In dai sunna ce irin ta wahabiyya, mu sunnar manzo Allah muke bi. Amma sunnar wahabiyya wannan tsinanniyar sunna ce, ba wani wahabiyan da zai zo ya ce mu Ahlus sunna, Allah ya tsine wa irin sunnar wahabiyancin na albarka, ba mu ba ita. Amma sunnar manzo Allah na muna son ta, amma banda sunnar wahabiyanci. Sannan zaka ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, lokacin da wanda al-imam, wato al-imam Ahmad ya fitar cikin musnadinsa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da wato sifan shugaban wahabiyawa makiya annabi, yake cewa wannan mutumin fa innahu sayakunu lahu shi'a, zai zamanto wannan mutumin yana da wasu mabiya, ya ta'ammaquna fid dini, zaka ga suna nitsawa suna tsanantawa cikin addini, hatta ya khuruju minhu, har sai sun fita daga cikin addini, kama ya khuruju samu minar ramiya, kaman yanda kifiya take fita daga cikin dabbar da aka harbe ta. Kaga manzo Allah ne ya ce wahabiya ma sun fita a musulunci. Kai ana ƙoƙarin maka musulunta tukunna, kai kana ƙoƙarin cewa kai ne Ahlus sunna. Manzo Allah yana gaya maka ka fita a musulunci. Ta ina ka fita? Da kuma kiranka da kataguri kitabu wa sunna, da ita din ka fita a musulunci, inji Annabi Muhammad. Da ita din ka fita a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ammaquna fid dini, zaka ga suna matsawa suna takurawa akan lamarin addini. Duk wanda bai bi wannan gaskiyan ba, bai bi sunna ba, amma an ka zo muka ce mutum me sunna, sai ce ma dan galawan, sai ce ma cika gemu. Wannan shi musulunci ya zo? Musulunci ya zo da wani batun gemu da wani cika wando, shine asasiyat na musulunci. Wannan shine asasiyat na musulunci. Ka bari in musuluncin ka ya tsaya cak, aka tsayar da mutane suka gane samaha na musulunci da rahama na musulunci, sai ka ce to ga gemu, in ka ga dama ka ce ga ɗangala wandonka. Wannan daban. Amma kawai ka zo a farkon fari ka ce wa mutane sai ka canza musu kamanni, mutum ya gemu, daga mutum bai shiga kungiyanka ba, tutar kungiyanka ita ce cika gemu da ɗangala wando. To sai yasa zaka ga a cikin hadisin nan da za mu karanta, wanda hadisin nan ba sa son shi, amma su yi haƙuri sarki zaki, ya zami, ba mu muka faɗa ba, manzo Allah ne. Ba mu muka faɗa ba, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai su yi haƙuri su ji manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gashi hadisin nan wanda Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi da sauran littattafan hadisi. Kullum za mu yi ta karantawa, kuma ba ɗan izalar da ya isa karanta hadisin nan bai ji gabansa ya faɗi ba. Ba wahabiye, wallahi ba wahabiye da ya isa karanta hadisin nan wallahi sai gabansa ya faɗi fam.
Eh.
Ya sai ya ji yaƙinan da shi Annabi Muhammad yake, yaƙinan ya san shi ne wannan, ko shakka babu. Yanzu ka duba sarki zaki, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya aika da manzon Allah da gunguman zinare, wanda manzon Allah ya raba ta tsakanin waɗansu mutane su huɗu. Bayan manzon Allah ya gama rabawa, faqala rajulun min ashabihi, wasu wanda suke zaune da manzon Allah sai ya tashi ya ce, kunna nahnu ahqqa bi hadha min haula'i, mu muka fi cancanta da wannan abin da ka ba waɗancan mutanen. Ya gaya wa manzo Allah haka. Kala sai ya ce fa balaga zalika nabiyya sallallahu alaihi wasallam, labarin da wannan mutumin ya faɗa na rashin kunya sai ya isa kunnan annabi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Faqala manzo Allah sai ya ce ala tamanuni wa ana aminu man fis sama'i yatini khabaru sama'i sabahan wa masa'an. Yanzu ba za ku amince min ba tare da cewa ni ne amintaccen Allah, wahayi na zuwa min safa da yamma. Kala sai ya ce fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi wanda yawa annabi rashin kunya kenan, ghairul ainaini, kwarmin ido, mushriful wajnataini, ga kuma tulaba laba, na shizul jabhati, ga katan goshi, kafful lihiyati, ya cika gemu. Dudududu gemu ne, gemu sunna ne. To ai shi ma Zulkhuwaisaran da cika gemu aka abin nan dinsa, da cika gemu aka sifanta shi. Kafful lihiyati, ya cika gemu, maluqur ra'si, ya aske kai, mushammarul idari, ya dage bantansa sama. Aha, to dan ya rasulullahi sifan waye wannan? Sifan dan dariƙa ne sarki zaki, ko sifan waye? Yanzu kai sifan ka haka yake sarki zaki, ka cika gemu ka dangala wando. Ai da mun bar karatu a rasulun Aminu, ko ba gaskiya ba?
Wayyazu billah.
To amma
Na'am, na'am.
zaka ga wannan sifar sifa ce irin ta Ibn Taymiyyah da su dan Abdul Wahhabi da almajiransu. Wannan mutumin kuma shine mai gidansu. Ga abin da ya ce wa manzo Allah, sai ya ce wa annabi ittaqillah, ka ji tsoron Allah, astaghfirullah. Kala sai manzo Allah ya ce wailaka, tur da kai, awalastu ahqqa ahli al-ardi an yattaqi Allah? Yanzu ni a mutane da suke doron ƙasa ba ni ya kamata a ce na fi kowa jin tsoron Allah ba. Kala sai ya ce summa wallar rajulu, sai mutumin ya juya. Kala Khalid ibn al-Walid, sayyidina Khalid ibn al-Walid ya ce ya Rasulullah, ala adriba unqahu? Annabi ala adribu unqahu, ba zan je in ɗauke wuyansa ba. Kala manzo Allah sai ya ce la'allahu ay yakuna yusalli, wataƙila ka bashi yana sallah. Fa qala Khalid, sai Khalid ya ce wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. So nawa ake samu ya Rasulullahi kaga mutum yana faɗan wani abu a harcensa wanda zuciyarsa ba haka take ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce wa sayyidina Khalid, inni lam Umar an anquba an qulubin nasi wala ashukka butunahum. Ba a turo ni in binciki cikin mutane da kirjinsu me suka tattara ba, shin muminai ne ko ba muminai ba. Qala sai ya ce summa nazara ilaihi. Mai ruwaya ya ce manzo Allah sai ya kalli wannan mutumin wa huwa muqaffin, ya juya baya yana tafiya. Fa qala sai manzo Allah ya ce innahu yakhruju min di'i hadha qaumun. Yace a tsatsan wannan mutumin za a samu wasu mutane za su fito, yatluna kitaballahi rataban, zaka ji su kullun qur'ani, kullun sunna, alkitabu was sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujawizu hanajirahum, amma alqur'ani iya makogara ne bai je har zuciya ba. Yamruquna min ad-dini, suna fita daga musulunci, kama yamruqu samu min ar-ramiya, kaman yanda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harba. Wa azunnuhu qala, mai ruwaya ya ce sayyidina Abu Sa'id al-Khudri kenan ya ce ina tsammanin manzo Allah ya ce la in adraktahum la aqtulannahum qatla Thamud, inda Allah zai sa in ga wahabiyawa khawarijawa makiya annabi, annabi ya ce wallahi da sai na kashe su irin yanda Allah ya kashe samudawa. Kazzabat samud wa adun bil qari'a wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layali fa amma samudu fa uhliku bid dagiya wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layali wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'i ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Irin wannan kisan annabi ya ce zai musu. Kuma ka duba abin da zai baka mamaki ta yadda zaka gane hadisin tamaman da su yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Khalid, Khalid, annabi ya ce wataƙila yana sallah. To mu yanzu sallan mu bata hana su ce mana mushrikai ba, sallan mu bata hana su ce mana kafirai ba, sallan mu bata hana su ce mana yan bid'a ba.
Amma shai inda nake confused sosai. Shin wannan siffa da ka nuna, domin siffan da ake kuma cewa wai ai wannan siffan ahli sunna kenan na ƙwarai. A ce wannan siffa ita ce siffa halin saboda annabi wai annabi ya ce ka dangala wando, annabi ya ce a bar gemu da sauransu.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Abin da yake akwai, wato in ka lura da hadisin gurin da suke bata suna faɗan haka, amma gurin da suke bata hadisin sifa huɗu ya jero a jere. Ka fahimce ni sarki? Sifa ya kai nawa ya jero a jere? Ya haɗa cewan misali, za ka iya samun abu a shari'a, ka gane sarki?
Na'am.
Ana magana akan abu ɗaya, an gane? Ana magana akan wata ƙadiyya, to amma sai a ba wa ƙadiyyar sifofi da yawa, ta yanda waɗannan sifofin sai sun cika In sun cika tukunna, sannan sai halattan abin ya biyo baya ko haramtan abin. Barin baka misali a kharijul maudu. Misalin da zan baka shine yanzu kiɗa, waƙa da kiɗa. Malaman musulunci sun rabu gida biyu. Wasu suna ganin ya halatta, wasu suna ganin bai halatta ba, wasu kuma, ko in ce gida wasu, to gida biyun kenan. Wasu daga cikin wanda suke ganin halal ɗinsa sai suka ce halaluhu halalun wa haramuhu haramun. Halal ɗinsa halal ne, haram ɗinsa kuma haram. Ka fahimce ni? Misali, idan an zo an yi waƙa ko ana ji ko an sa kiɗa, to ba kiɗan ba, me ake faɗa a cikin kiɗan? Ana yaban Allah da manzan Allah, shikenan kiɗan ya zama halal. Ka fahimce ni? Ana yaban shedan, ana yaban batsa da giya da zina, kiɗan ya zama mai haramun.
Oho.
To hadisin nan da al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaki, hadisin da yake cewa manzo Allah ya ce za a zo ƙarshen zamani za a halatta alhariri, za a halatta zina, za a halatta giya. Kaga annabi sai ya faɗa abu uku: zina, alhariri, giya, sannan da kiɗa. To idan ka zo ba za ka ce kawai kiɗa haramun ba ne saboda wannan hadisin, sai ka bari sai hadisin ya haɗa ga giya, ga zina mata kenan, ga rawa, ga kuma waƙa. In suka haɗa a guri ɗaya sai ka ce wannan kiɗan haramun. Ko ka fahimce ni? To yanzu wannan hadisin da aka kawo, hadisin nan batun cewa mutum ya zo da cikakken gemu da ɗangalallen wando, ya aske kai, ya yi wa annabi rashin kunya, sannan yana karanta alƙur'ani, manzo Allah ya ce ƙur'aninsa baya shige maƙogaronsa, yana karanta yana cewa a zo abu sunna, amma manzo Allah ya ce tsinanne ne duk da haka.
Na'am.
Sannan daga ciki yana kashe musulmai, yana barin kafirai. Kaga wannan sifa ne kusan guda biyar suka haɗu. To ita wannan sifa guda biyar ɗin cif da cif in ka haɗe su sai ka gansu akan bawahabi.
Okay.
Ka fahimce ni? Cif da cif sai ka gansu akan bawahabi. Bawahabiye ne mai aske kai, bawahabiye ne mai cika gemu, bawahabiye ne mai ɗangala tufafi, bawahabiye ne mai cewa a zo a bal kitabu sunna, bawahabiye ne mai kashe musulmai. Kaga sifan sun cika ko basu cika ba na hadisin? Sun cika. Dan haka ya dace da Zulkhuwaisira. Amma misali sai aka zo aka samu wani sarki zaki, sai aka same ni na cika gemu, da na cika gemu amma ba a same ni ina kashe musulmai ba, ba a same ni ina kafirta musulmai ba, sannan kuma aka gani gashi ina karanta alqur'ani ko ina kira zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zaka ga wancan sifar da ta fitar da khawariju din ban cika ta damdam ba. To wannan ba laifi.
Na'am.
Kuma ka ji abin da mu muke faɗa dan sukan fahimce mu wani iri. Yanzu kamar misali magana gemu da na yi, ba muna cewa gemu haramun ba. Ka fahimce ni sarki zaki? Amma mu ba mu yadda da cewa ka mai da gemu wani sayin bon na imani ta yanda in na ajiye gemu sunana mumini, in ban ajiye ba sunana ba mumini ba. Ƙarya kake yi, ƙarya kake.
Okay.
Ka fahimci hadisan manzon Allah bai bai, ka fahimci hadisan manzon Allah bai bai. Ka ce wai gemu shine alaman mace, to in haka ne duk Yahudawan duniya yan aljanna ne, tunda su har kitso suke wa gemun su. Ba haka ba ne ba? To shi kuma dangala wando, in ka zo batun dangala wando sarki zaki, abinda ba a so a ciki, abinda ba a so a ciki, ba a son girman kai.
Okay.
Manzo Allah ya faɗa a hadisi, al-Imam al-Bukhari, na bar Bukhari a ɗaki, al-Imam al-Bukhari abin da yake faɗa babi biyu yace babu man jarra saubahu khuyala, kuma yazo yayi babi babu man jarra saubahu min ghairi khuyala, babun wanda ya ja tufafinsa dan girman kai da babun wanda ya ja tufafinsa ba dan girman kai ba. Ka fahimta sarki zaki? Wanda ya ja tufafinsa ya sake wandansa ba dan girman kai ba, bai da laifin komai, bai da komai, bai da komai. Kamar yadda shi kansa in ka zo ka ce don wanda ya ja tufafinsa dan wuta ne, sai a fara hararo maka, a jawo maka hadisan da manzo Allah ya tashi ya ja mayafinsa, sayyidina Abubakar ya ja mayafinsa. To sannan kuma abin da ma ake su ba su mugayen kidahumai ne, ba su da fiqhu na addini. Abinda babin yake magana shine babin dangala tufafi. Sarki zaki, akwai sarakuna irin na da, zaka ga sarki in ya sako alkyabbansa sai kaga ta kai wajen taku 10 tana jan ƙasa, ana biyo sa, fadawa suna mata kiwo, suna biyo ta. Wannan abun yana sa girman kai.
Okay. Ah.
Da za ka ga mutum yana jin shi mai kuɗi ne, to kuɗinka shi ne ka sake a bayarka tana jan ƙasa. Wannan sai ka karanta al'adun Larabawa, matsalansu kawai ɗaukan hadisan suke suna musu gatsa na rashin mutunci.
Sai ka karanta al'adun Larabawa, mutum zai saki a bayarsa tana jan ƙasa irin wannan wanda yake gwada girman kai da jiji da kai. Manzo Allah sai ya ce a ɗage, a ɗage saboda mutane su zamanto iri ɗaya. Amma makasadin ɗagewai shine mai huyala, ya zama na an kori girman kai. Amma wanda ya sake ba dan girman kai ba, ba komai. Ga sayyidina Abubakar a cikin Bukhari ya gaya wa manzo Allah, ya ce izari yastarhi ahyanan, ya ce gwadona ya Rasulullahi wani sa'in yana jan ƙasa. Manzon Allah sai ya ce lasta mimman yajurruhu khuyala, baka daga cikin wanda yake jan tufansa dan girman kai. Ashe hadisi akan me yake magana? Yana magana ne akan wanda ya ja tufafinsa dan girman kai. To waɗannan sufofi da manzo Allah ya faɗa a wannan hadisin, sarki zaki, abinda zai baka mamaki, su wahabiyawa sun haɗo sufan gaba ɗaya. To amma baya hana dan kaga musulmi yana karatun alqur'ani, in kaga musulmi yana karatun alqur'ani yana kira zuwa ga sunna, to lura ya yake kashe, yana kashe musulmai ko baya kashe musulmai, yana kira a ɗana bom ko baya kira. Daga kaga yana kira a ɗana bom, to yana daga cikin zumran makiya annabi, yana daga cikin zumran makiya manzon Allah, sai ka nisance shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine dan haka ɗaiɗaikun abin da hadisin ya ambata a ɗaiɗaikun abin suna da kyau, amma in sun haɗu wa mutum to sun canza shi kuma ya zama mara kyau. Shi kuma manzo Allah dunkule ya kawo su kuma a hadisi ɗaya. Da haka duk bawabiyan da ya cika wannan ya zama ba khawarije. Kuma yanzu sarki zaki a bar ma magana, in an ce alqur'ani na da kyau, gemu na da kyau, hadisi na da kyau, wannan din ni na faɗa? Ba annabi ba ne ya kira karatu alqur'ani ya tsine wa karatu alqur'ani? Me yasa baka ce annabi karatu alqur'ani ne mai kyau ba? Ba annabi ba ne ya kira aka faɗi sifan mutumin yake cewa suna cewa hadisi hadisi kaza, manzo Allah ya tsine wa wannan? Ashe kaga annabi ne ya tsine, ni nawa iyarwa ne, nawa iyarwa ne, ba ni na faɗa ba. To abin da zai baka mamaki, mu koma kan kadiyan mu bayan mun faɗi sifofin su a wannan hadisin. Ka san yana ɗaya daga cikin duk lokacin da ka ji suna kiran cewan ɗan bid'a, ɗan bid'a, ɗan bid'a, sarki zaki, in ka ji suna ce mana yan bid'a, ka san me yasa dalilin fassaran ma'anan yan bid'a da suke ce mana?
A'a.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ji maƙiyan annabi ba wahabiya ya ce maka ɗan bid'a, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, yana nufin ce maka jininka ya halatta. Wallahi abin da suke nufi kenan.
Jininka ya halatta kashe ka.
Eh, jininka ya halatta a kashe ka shine ma'anan ɗan bid'a. Duk ba wahabiyan da kaji ya ce maka ɗan bid'a, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, yana nufin cewa jininka ya halatta a kashe ka shine ma'anan ɗan bid'a a gurin bawabi. Daga zaka ji suna yan bid'a, yan bid'a, malaman bid'a, ma'ana a kashe su. Yana cikin littafin Ibn Taymiyyah. Su koma Majmu'ul Fatawa nashi, ya kawo gurare daban-daban. Abin da yake cewa ya ce wa man lam yandafi fasaduhu fil ardi, duk wanda fasadinsa da barnansa ba zai gushe a bayan ƙasa ba, illa bil qatli, ta yanda dole sai an kashe shi sannan wannan fasadin ya gushe, kutila, to a kashe shi. Sai ya ce mislu, misalin al-mufarriqi li jama'atil muslimin, wanda zai raba kan musulmai, Ibn Taymiyyah ya ce a kashe shi. Na uku Ibn Taymiyyah sai ya ce wadda'i ilal bid'i fid dini, da wanda yake kira zuwa bid'a a cikin addini.
Okay.
To tanabba, ka ji maganar sa, wadda'i ilal bid'i fid dini, da wanda yake kiran zuwa bid'a a cikin addini. Ibn Taymiyyah ya ce di yanda almajiransa suka ga wannan mutumin su fille mai wuya su kashe shi. To abin da zai baka mamaki, yanzu ka tambayi duk wahabi me hukuncin ɗariƙan Tijjaniya jansa, zai ce maka bid'a. Dan haka tun daga kan shehunanmu masu kira a zuwa yi ɗariƙan Tijjaniya, irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin su Sharu Ibrahim Sale, irin su manyan malamanmu, har a zo kanmu ƴan tukunaye, har a zo kanmu ƴan ƙananu, sarki zaki. To abin da suke nufi yanzu, ka gani ni yanzu a wajensa ba Tijjaniya bid'a ba ne. Ni kuma yanzu duk yanda na samu mutum sun kai 10, in dai na samu mutum sun kai 10, sarki zaki, sai na yi kira na ce a zo a shiga Tijjaniya. Aha, kaga na yi kira zuwa bid'a a wajensa ko ban kira ba? A tunaninsa na kira zuwa bid'a. Dan haka Ibn Taymiyyah sai ya ce masa ya kashe.
Eh.
Wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a kansa ne jigajigan filas na da'awan ɗan Abdul Wahhabi, za mu zo mu gani. Duk kisan da zub da jini Da zubar gadon rayuka da kashe masallata da yi wa mata fyaɗe da kashe yara da ɗan Abdul Wahhab ya yi, duka akan wannan asasin ne wallahi. Wannan ɗan Abdul Wahhab shugaban su, kashe mata, fyaɗe da yi wa mata da kashe mazajensu da ɗaukan su a mazaunin bayi da ƙwace musu dukiya da musu sace-sace. Na rantsi da Allah duk akan wannan ne. Kaji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kai a wani guri ma sai Ibn Taymiyyah yake cewa wa amma qatlu da'iyati ilal bid'i, kashe wanda yake kira zuwa ga bid'a, su kuma a wajensu suna nufin cewa mu yan bid'a ne. Sai ya ce faqad yuqtalu, za a iya kashe ɗan bid'a likaffi dararihi anin nasi, saboda tura cutarwansa da zai yi wa mutane. Ya ce kamar yadda ake kashe mutum kafiri mai yaƙi ko da sauransu, haka yi ta kawowa da sauransu. Ya ce wa in lam yakun fi nafsil amri kafiran. To irin waɗannan maganganun na Ibn Taymiyyah, sarki zaki, suna nan. Malamai da suka lissafa a cikin littattafan Ibn Taymiyyah gurin da Ibn Taymiyyah ya dinga cewa ku kashe, ku sare, ku datse, ku kashe, ku sare, ku datse, sai da aka lissafa guri 2730.
2000.
Da 730, gurare daban-daban, ku kashe, ku kashe, ku kashe, ku sara, ku kashe, sai da aka lissafa guri 2730.
Kusan 3000 kenan.
Kusan 3000. To wannan da muka danna shi ɗin nan, Dr. Jaki, me yake gwada maka? Yana gwada maka hakikatan ina masu cewa sharri ake musu, gashi ya fito. To amma kafin mu je wannan, sarki zaki, ga wannan. Misalai uku za mu ba su. Misali na farko, don ka gane wannan abin da shi Dr. Jaki ya faɗa ba ra'ayinsa ba ne. Duka malaman su haka yake a rubuce a littafin su. In an yi magana, to ina littafi? To ga littafi. A duba littafin Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid, shafi na 44, na wani malamin su mai suna Muhammad bin Sinan, malami ne mai karantarwa a masallacin Annabi da jami'ar su ta Wahabiyawa a Madina. Ga abin da yake cewa: ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, la yanfa'u islamukum, musuluncin ku ba zai amfane ku ba, illa iza a'lantumul harbal ashwa, har sai kun fito kun bayyana yaƙi. Malam, kun bige ku gan yaƙi mai tsanani ala hadhihi turqi sufiyya, akan wannan ɗariƙu na sufaye, faqadaitum alaiha, ku gama da su gaba ɗayan su, qatiluhum, ku yaƙi sufaye ku kashe su, qabla an tuqatilul Yahuda wal majusa, kafin ku yaƙi yahudu da majusawa, ku fara yaƙan sufaye. To wannan shine fikiran da Abdul Wahabi, shine fikiran malaman salafiyya kaf, ban ware maka mutum ɗaya ba, duk haka suke, suna kallon al'umman manzon Allah masu halattaccen jini, ya kamata a yaƙe su a kashe su. Ka ji wannan malami na ɗaya? To mu koma gurin Ibn Taymiyyah. Mun sha karantawa, amma ba laifi ba ne in ciwo ya maimaitu a ƙara maimaita maganinsa. Ibn Taymiyyah an tambaye shi a cikin littafinsa na majmu'a fatawa tashi. Aka ce mai, yanzu me hukunci na siyaha, yawon buɗe ido, ko ka je wani guri domin ka gane cewa wannan gurin akwai, yanzu misali kamar sarki zaki, ka tashi ka tafi, yanzu aka ga ba lokacin hajji ba ne.
Eh.
To sai ka ce bari in tafi Arfa in je in ga Arfa ya take, wannan arfan tana da kyau, ko kuma ka ce bari in tashi in je in ziyarci Muzdalifa ko Mina, ka gane, ko waɗannan guri ka je domin ka ziyarce su. In ka ga gurin ka ce dama haka gurin yake, alhamdulillah, da sunan yawon buɗe ido, kuma ka ƙudurce kana so Allah ya baka lada. To Ibnu Taymiya ya ce in ka yaka hukuncin ka a kashe ka.
Kawai ka je wani gari ka je domin lada.
Kawai idan in ka je yawon buɗe idon sai kana sa ran za ka samu lada, sai ya ce to a kashe ka. Idan an duba za a ga mujalladi na 5 cikin majmu'ar sa, shafi na 365, ya ce wa mani itaqada safara ilaihi, duk wanda ya ce ya ƙudurta zai yi tafiya zuwa wannan gurin ko zuwa Arfa litta'arrufi litta'arifi, domin ya san wato wannan gurin qurbatan, ya ɗauka wannan abun wani abu ne da zai samu lada, to fa huwa dallu, batacce ne, bittifaqil muslimina, musulmai duk sun yi ittifaqi, to ƙarya yake.
Bal yustatabu, Ibnu Taymiyya ya ce a nemi ya tuba, fa in taba, in ya tuba shikenan, wa illa, in bai tuba ba, kutila, ku kashe shi. Saboda Allah, a ce kuma wa yake koyar da ta'addanci? Ga ta'addanci ga shi karara. Kawai ka tafi yawon buɗe ido dan na ce Allah zai bani ladan na je yawon buɗe ido. Ka ce mun ba daidai ba ne a shige gurin, amma a kashe, me ya jawo na kisa? Wannan yana cikin littattafan Ibnu Taymiyya. To abin da zai baka mamaki, ta yadda zaka gane dukkan waɗansu yanzu wasu dattijai da wasu waye jinin sa halattacce ne. Yau in ka shiga masallaci, musamman ka tafi ƙauye, sarki zaki, kana zuwa in ka shiga ƙauyukan mu zaka ga mutum ya tashi ya ci zai yi sallah, sai ka ji ya ce nawaitu salatar zuhri, nawaitu salatar subhi, nawaitu, ba a yin niyya.
Ana yi.
To a gurin Ibnu Taymiyya hukuncin ka kisa ne.
Niyyar sallah kawai.
Eh, ka bayyana niyya, ka ce na yi niyyan kaza. Ibnu Taymiyya ya ce a koya maka wannan abun ba addini ba ne. Idan ka ƙi ka dage sai addini ne, Ibnu Taymiyya ya ce a kashe ka, tare da cewa saɓani ne na malamai. Malamai da dama sun ba da fatawan za a iya yi, akwai su malamai da dama sun ba da fatawa. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, salon da awan Ibnu Taymiyya kwabo da kwabo wahabiyan yau suka kwabo. In ka ji Ibnu Taymiyya ya ce maka malamai sun yi ittifaki, an yi ijma'i, to na rantsi da Allah in ya faɗa haka so 100 to 99 ƙarya yake. Billahi allazi la ilaha illa 99 ƙarya yake yi, shi kaɗai ne yayi ittifaki da zuciyansa sai ya laƙa wa malamai. To ka ji abin da yake faɗa nan, sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata wa Allah. Aljahru bi lafzin niyyati, bayyana lafazin, ka bayyana niyya cikin lafazi, laisa mashru'an, ba abu ne mashru'i ba, inda ahadin min ulama'il muslimina, a gurin ɗaya daga cikin malamai kaf. Yace wala fa'alahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka to ka riƙe min wannan nukuda, sarki zaki, cewan duk malamai ba wanda ya faɗi haka. Ka riƙe min wannan nukuda ta yadda zaka ga mu ƙaryata shi, inda wanda zai ƙwace shi ya ƙwace shi. Maƙaryaci kawai yana so ya halatta jinin al'umman manzo Allah. Yace wala fa'alahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai aikata ba, wala fa'alahu ahadun min khulafa'ihi wa ashabihi wa salafil ummati. Haka kuma ɗaya daga cikin sahabbansa da khalifofinsa da salaf na al'umma ba su aikata wannan abun ba, wa immatiha da jagororinta. Wa man idda'a anna zalika dinullahi, duk wanda ya rai cewa bayyana niyya lokacin sallah addini ne, wa annahu wajibun, har ya ce wannan abun wajibi ne, fa innahu yajibu ta'rifuhu shari'a, ya kamata wajibi ne a sanar da shi shari'a, wastitabatuhu, a nemi ya tuba, min hadal qawli, daga wannan zancen nasa na bayyana niyya. Fa in asarra ala zalika, in yaki ya ci gaba da bayyana niyya, qutila, ku kashe shi. Qutila, ku kashe shi, yama almajiransa umarni a kashe shi. Yace balin niyyatu alwajiba fil ibadati kal wudu'i wal ghusli was salati was siyami was zakati wa ghairi dhalika mahallu halqal bi ittifaqil muslimin. Idan ka tsaya ka ce kai ga ra'ayinka ga fahimtanka, maqbul, amma kisa. To wannan shine dalilin da yasa kaga dukkan wahabiyawa yau in sun tashi ba su da wani abu, ba a samun 'yan ɗanaɗanan bom sai a cikinsu, ba a samun masu yanka mutane sai a cikinsu, ba a samun masu jawo wa musulmai zagi da baƙin jini sai a cikinsu. Yau duk musulmi yanda kaga musulmi ya shiga baƙin jini ya zama kamar mujiya ana gudunsa, to ba wani abu ba ne ya jawo, wahabiya su suka jawo. Wahabiya su suka jawo. Kuma ba ran da musulunci zai bar ganin kaskanci da rashin albarka a zahiri sai ran da wahabiya ta bar cikinsa. Albarkan musulunci ba zai fito ba, ya banyan musulunci a gane musulunci alkhairi ne, wallahi sai in wahabiya sun bar musulunci. So bayan wannan, sarki zaki, to kaga me Ibnu Taymiyya ya ce? Ya ce sahabbai ba su bayyana niyya ba ko? Haka ya faɗa. Ya ce malamai ba su bayyana ba. Masha Allah. To al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi cewan wato malamai da suka tashi wajen istihbabin an so ka faɗi niyya in za ka yi wani aikin ibada, sun kawo hadisin Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, yake cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sahabi ya juwa, ya ji annabi ko? Yulabbi, annabi yana talbiya, yana bayyanawa niyyar me zai yi. Shin manzon Allah zai yi hajji ne kawai ko zai yi umara ne? Sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sami'tu, na ji manzon Allah yulabbi yana talbiya, kuma talbiya shine bayyana niyya, bil hajji wal umrati jami'an. Manzon Allah ya bayyana niyyan hajji da umara a tare. Aha, to Ibn Taymiyyah ya ce shi kuma niyya akan dukkan ibada ba mashru'i ba ne. Ga manzo Allah kuma yana bayyana niyya, kuma Bukhari ne ya fitar. Da haka ana ce mai shehul Islami, ƙarya ne, ba wani shehul Islami, shaqiyul Islami ne shi, ba shehul Islami ba.
Wai wai wai.
A gaskiya ne sarki zaki, da Allah tsaya, shaqiyul Islami ne, wallahi ƙarya ne yake.
Ya akwai.
Shehul Islami bai san wannan ba, shaqiyul Islami ne wallahi, ba wani shehul Islami. To gashi sannan ƙala Bakarun ya ce fa haddastu bi zalika Ibna Umar. Sai ya ce sai na gaya wa Sayyidina Abdullahi dan Umaru, shi sai ya ce a'a, annabi bai bayyana niyyan hajji da umara ba, ya ce labbabil hajji wahda, yayi kawai bayyana niyyan, yayi talbiya ne da hajji kawai. Ya ce falaqitu Anasan, shi Bakaru sai ya ce sai na haɗu da Sayyidina Anas, fa haddastuhu bi qawli Ibn Umar, sai na gaya mai Ibn Umar fa ya ce annabi hajji kawai yayi talbiya, bai talbiya da hajji da umara ba. Faqala Anas, sai Sayyidina Anas yake cewa ma ta'udduna na illa sibyana, ya ce abin da suke kuke ɗaukan mu yara ne. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ni da kaina inji Sayyidina Anas ya ce na ji manzon Allah yana cewa labbaika umratan wa hajjan, labbaika umratan wa hajjan. Niyya ne na manzon Allah abin da zai yi, ya ce umra da hajji, kuma annabi ya bayyana. To ina maganar shehul Islami? Ana zuwa ana bayyanawa kaza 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 kaza. Malamai da dama sarki zaki da wannan hadisin suka ce to ya za a iya ganin istihbabi ne mutum ya bayyana niyya gurin alola ko gurin sallah. Ibnu Hajarin al-Haytami lokacin da ya zo faɗin al-Imamun Nawawi ya ce wayan dubu, ya ce an so an nuɗuku qabla takbiri, mutum ya bayyana niyyarsa kafin ya yi takabbara ya ce Allahu akbar lokacin sallah, ana ganin haka ba laifi, an yi nudubi. Sai shi Ibnu Hajar al-Haytami sai ya ce li yusa'ida lisanul qalba, saboda harce ya taimaki zuciya. Ma'ana in ka mance wani sallah zaka yi, in ka faɗi niyya sai ya halatto da zuciyarka.
Na'am.
To kaga yanzu idan Ibnu Taymiyyah ya ce duk malaman musulunci ba wanda ya faɗi wannan, ga al-Imam an-Nawawi, ga al-Imam an-Nawawi ya faɗa. Imma dai ya zamanto ya ɓoye ya zama munafiki, imma dai kuma ya zama na cewan ƙarya yake yi, ba shehul Islami ba ne, shaqiyul Islami ne shi. Ɗayan biyu ne. Tunda har ga al-Imam an-Nawawi abin da ya faɗa. To da lokaci kan mu tsaya akan wannan mas'alan mu wuce ta, sarki zaki.
Aya akwai. Na'am.
Abubuwan da aka kawo ɗin suna da yawa, ga littattafan malamai wanda suka tattauna akan batun mutum zai iya bayyana niyya ko ba zai iya bayyana niyya ba. Abu ɗaya ne kan littafin babba da ƙura. Abinda malamai suka tafi, asalin niyya sarki zaki ana yin ta ne a zuciya. Wannan shine asali, ba shakka ana yin ta ne a zuciya.
Okay. Zuciya.
Ba sai ka zo ka ce nawaitu kaza nawaitu kaza ba, kawai in ka kudure muhallu halqal niyya muhallin ta zuciya ne, wannan gaskiya ne.
Okay.
Amma cewan wanda ya furta a kashe shi, wannan ta'addancin daga Ibn Taymiyyah yake. Wannan ta'addancin daga Ibn Taymiyyah yake. Kuma muna bara wanda ya zo ya ce a ai Sheikhul Islami ne kaza kaza, kawo mana a hadisi yanda manzon Allah ya ce wanda ya furta niyya ku kashe shi. Babu yanda manzon Allah ya ce wanda ya furta niyya a kashe shi. In akwai a kawo mana, mun sallama yanda manzon Allah ya ce wanda ya furta niyya ku kashe shi. In kuma annabi bai faɗa ba, to ba mu san akwai wani annabi bayan manzon Allah sunan shi Ibn Taymiyyah ba, bai isa ya shar'anta wa musulunci wani abu ba. Da haka fa huwa raddun, an mayar masa. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, an mayar masa. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Duk wanda aka kashe da wannan da'awan Ibn Taymiyyah ya ɗauki jinin waɗanda aka kashe da da'awansa. Wannan ko shakka babu. To bayan an yi wannan, barka ji wani abun mamaki wanda da shi za mu tsaya sai mu takaita a buɗe layi, shi kadai zan ƙara karantuwa.
Na'am Shek.
Ka san sarki, Suna tafiya akan cewa ba kwanan nan kwanaki mun yi karatu ba, karatu da ya tatta da ƙura, Allah yana ina tabaraka wa ta'ala.
Eh, na'am, na'am, na'am.
To a gurinsu in baka yadda Allah yana sama ba, hukuncinka a kashe ka. Idan an kashe ka, a jefa ka a bola. In an jefa ka a bola, a yi ƙoƙari bolan ma ta wajen gari saboda kar musulmai su sheƙi warinka, su cutu da warin wanda ya ce Allah baya sama. Tafaddal. Aƙidar su ce tana cikin littafinsu. Cewa wanda duk ya ce bai yadda ba, kamar ni yanzu ka zo ka rutsa ni Allah a sama kawai yake, zan ce ƙarya kake, ko sunanka Ibn Taymiyyah, munafiki ne kai, mujassimi ne mai bautan gunki. Ka faɗa haka, haka zan gaya maka. To su a wajensu yanzu da mu masu irin wannan aƙidan dukan mu jinin mu ya halatta. Jinin mu ya halatta a kashe mu a jefar da mu a bola. Dan haka muka sa Dr. Jaki yake wannan maganganun, ya ɗebo ya ɗebo ya ɗebo ya ɗebo, a dasa bom, a dasa, kuma malaman su suna nan. Akwai shahararren malamin su a Najeriya yana nan, na nemi odiyon ne ban samu ba, amma yana nan zan binciko shi. Shahararren odiyo ya ce ɗana bom da ake yi kunan bakin wake, ka ɗana bom ka je ka shiga cikin mutane ya tashi bom, ya ce sahabbai ne, sahabban annabi sun yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi ya ke faɗa. Shahararre ginshiki, an ci an ƙoshi, haka ya faɗa. To ga wannan shi ma mallaki bom ne, mallaki nukiliya ne, mallaki makami ne, mallaki, kuma ma babu ma masu yin jihadi duk sai salafawa. To ina kuke? Ina kuke? Gashi ga littafi mun karanta, ga audio kalli kaji da bidiyo. To ka ji wannan magana. Ibn Taymiyyah ya naƙalto wai maganan salaf, haka ya ce. Maganan Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima malami ne, amma kuma baƙin mujassimi ne. Ibn Khuzaima malami ne daga cikin malamai magabata, amma baƙin mujassimi da ka sani, mai jikita Allah, mai mai da Allah jiki, to Ibn Khuzaima. Wanda yake son ya ga haka ƙarara ya nemi kitabut tauhidi ya karanta na Ibn Khuzaima, zai ga wannan abin ƙarara. To Ibn Taymiyyah sai ya naƙalto maganan Ibn Khuzaima din naqlu muwafiqin akan ya yadda. Yake cewa qala Muhammadu ibn Ishaq ibn Khuzaima, Muhammadu dan Ishaq ibn Khuzaima ya ce man lam yaqul, duk wanda bai ce inna Allaha fawqa samawati, Allah yana saman sammai, ala arshihi, yana kan al'arshinsa daramram, ba'inun min khalqihi, yayi nisa da halittansa, ma'ana yanda kake ɗin nan ba Allah, Allah yana can sama yana zaune. Duk wanda bai faɗi haka ba, in ji Ibn Khuzaima, ya ce bai yadda Allah yana sama ba, bai yadda Allah baya tare da halittunsa ba, wajaba ya zama wajibi an yusta taba, a nemi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba ku ƙyale shi, yanzu ya yadda da aqidan sai Ibn Taymiyyah Allah yana sama. Wa illa, in bai yadda Allah yana sama ba, kutila, ku kashe shi. Thumma ulqiya fi mazbalatin, aje a jefar da gawansa a cikin bola, li Allah ya ta'azza bi natri rihihi ahlul millati wala ahlul zimmati. To kai kaji wani magana ma sarki zaki, wai saboda kar kafiran amana su cutu da warin wanda ya ce Allah baya sama. Ba musulmai ba ma, ba musulmai ba, arna ma kar su cutu da warinsa.
Kafirai.
Ibn Taymiyyah ya nakalto, ya ce Ibn Khuzaimah ne ya faɗa. To kowaye ya faɗa ba mu yadda ba, ƙarya yake, ba Ibn Khuzaimah ba, kowaye ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. Wannan abin addini ba wasa ba ne, kawai wani ƙato da zai ci abinci ya zo yana shararawa, yana halatta wa mutane jinin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar ku zamanto kafirai bayana sashin ku yana kashe sashi. Kawai a zo a nakalto mana irin wannan aqida. Kuma yanzu da ake cewa wanda bai yadda Allah ba inun min kalqihi, Allah yayi nisa da halittunsa ba, wa ya fara ƙaryatawa? Manzon Allah ya ƙaryata, tunda manzon Allah ya gaya mana a hadisi, inna min afdali imanil mar'i, yana daga cikin mafi kyan imanin mutum an yi alama ya san annallaha ma'ahu, Allah yana tare da shi haisu ma kana yanda yake. Sai aka nakalto wannan magana daga Ibn Taymiyyah, daga Ibn Khuzaima. Sai ka yadda Allah baya tare da kai yayin da yake yana sama. In ƙaryata annabin ɗau Ibn Taymiyyah da Ibn Khuzaima ƙarya ne, duk su biyun ƙarya suke, ban yadda ba.
Na zaɓi manzo Allah na ajiye su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na zaɓi manzo Allah. Wannan ne take musu ciwo. To amma sarki zaki, ka ƙara maimaita mana bidiyon nan da kuma sauran bidiyon da na turo su zamanto mana miskul kitami, a maimaita mutane su ji.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi ka mallaki, kana shin mallaki, zikri mallaki, missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya ga 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, ya nuna ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahli sunna ne, ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yin shi'a ba ne? Suwa suka karɓe su a Afghanistan? Kai, Bush shugaban munafukai, shugaban yan bid'an duniya, ya tabbatar yake yan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria su ne, in ka je Masar da su ake gwagwarmaya, in ka je Saudiya da su ake gwagwarmaya, in ka je Afghanistan su ake maya ake gwagwarmaya, in ka je Chechnya da su ake gwagwarmaya, in ka je India duk ba su ba ko kadai. Ka je Enugu akwai kasuwan makamai, ko baka sani ba? Ka je Enugu, kai Plateau State, ni na san kasuwan makamai inda take ci. A Plateau State na san kasuwan makamai inda take ci sati sati. To sai kana jin ni na sani, jami'an tsaro ba sani ba ne? To a je a kama su mana hana a ce ina waye famitin ɗinku. Allah kar mu tsaya yaudare mu. Kana da makiya bila adadin. Yan bidi'an maulidi makiyanka ne, yan bidi'an shi'a makiyanka ne, yan bidi'an kafirai tsantsa makiyanka ne. Da wara ka je kana zaune a zo kawai a mamaye ka? Wallahi ba za ka taɓa karantar da sunna ba sai ka samu makiya ciki da waje. Wani ma na tare da kai makiyinka ne, ya zo ne don ya rusa ka. To sai ya kuma haka kowa ya tanadi, ba wani abu ya tanadi kawai. Su addinin su ka ɗauki carbi ne tuta tuta bakin ka na motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro? Wallahi ban taɓa kwana da tsoron ɗan bidi'an ɗan ɗari da kuɗin shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne, ya taɓa ni mu mutu. Wallahi abin da nake shirye kenan. Na ga na riga na shirya, ba wani kamu kamu ne ya zama ni kadai nake a mota. Kun taɓa gana da wani? Wallahi ka gani da wani sai dai ce rage mun hanya ko kai ni wuri guda. Amma daga nan dan ɗauki wani ya ce wani ai da zama ni kadai nake tafiya ke da ni kadai. Kuma wallahi ban taɓa shakkan komai ba. Na san adadin da aka ɗiba min na kwanaki, in ya zo ba dan wuce su ba.
Na'am.
Sarki gaji ko?
Na'am. Na'am.
Yanzu wannan maganan shine magana Ibn Taymiyyah. Ka ji ai maganan cewa yan bid'an maulidi makiyanka ne, yan bid'an kaza makiyanka ne. Ma'ana wannan makaman da bama baman da makamai da yake kira a mallaka saboda a kashe mu. Duka wannan jihadin da ake a duniya duk ba shine damuwarsa ba. Akan suwa zai yi jihadi? Akan masu riƙe calbi suna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yace a mallaki nukiliya, a mallaki bama bamai, a zo a kashe mu. Kuma gwamnati shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa yanzu, cewan kashe ɗan bid'a. Gashi yanzu muka karanta ya ce kashe ɗan bid'a a kakkashe shi, yanda aka ga ɗan bid'a a kashe shi, musamman mai kira zuwa ga bid'ansa. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan abu. To kaga irin wannan abin a zo a faɗa wani ya ce ai sharri. Kuma abin da zai baka takaici irin ƙasan mu irin Najeriya, saboda Allah jami'an tsaro suna kallon wannan, suna kallon sa yana irin wannan abin, a bashi sai abu ya zo ya girma ya laƙume rayukan mutane bila adadin, sannan a ce za a dinga taro abu saboda Allah da Annabi. Irin wannan da'awa da sunan sunna wanda wahabiya suke, ku duba irin wannan da'awa fa. Yanzu wannan ita ce sunnar Manzon Allah, a mallaki bom, a mallaki nukiliya. Wannan ƙungiya na makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibin gwamnati ta tashi ta tsaya a fiskan su. To yanzu sarki, idan mun ji akwai audio da na sa maka, dan na odiyon ya zamana ta gaskata su su tafi tare.
Shiru ana nan ana shirye-shirye.
Wa kenan?
Mu ɗin nan jira muka yi masu aiko mana rijista, mu yi rijista a kwashe mu ko kasa namu ta san mutum.
Gero.
Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji, wai ana na ana lalabe a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. A nan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan alka'ida ganin kake baka san su ba, gamu. 'Yan alka'ida kake nema mutane Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da ka ji mu ne muna cikin su, faqad ma anta
To, mun ji. Na'am.
To, wai na ce yanzu akwai mai jayayya, akwai mai cewa sharri muka musu in yana tsoron Allah. Kaga wannan malamai ne a cikinsu ba, su ne rumuzu na tafiyan, su ne asalin tutocin tafiyan. Kaji maganganunsu, sarki zaki.
Na'am.
Tutocin tafiyan, kaji maganganunsu.
Na'am.
Yanzu akwai wanda ya sai fito ya ce sharri muka musu, shi ma ya san ba sharri muka musu ba. Kai in za ka bar ta'addanci, ka bar ta'addanci, ka ajiye takobi, ka rungumi alƙur'ani ta gaske, Ƙur'ani na Allah, ka rungumi hadisan manzo Allah na gaskiya. Ku daina kafirta mutane da mushirkantar da su da zuwa kuna halatta jinin su da sunan wai ku ne ahli sunna, kuna kira zuwa ga sunna. Wannan sunnar taku tsinanniyar sunna ce, sunnan wabiyanci. Ku ajiye, ku riƙe sunnan gaskiya. Ka ji malamin su, ba sharrin da ake muku, ku ne yan ta'adda, ku daina kawai. Ku ne yan ta'adda wallahi. Gashi a karance, gashi a kun, gashi da audio da bidiyo duka mun danna. To bayan wannan sarki zaki ƙara danna mana Albani, za ga bidiyon sa guda biyu, kowanne ya danna.
Amma duk inda ake karantar da aƙida, duk wata mugu aƙida ta zo wallahi gaba take yi. Ku dai ɗauki kanku. Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko kwa ɗaya ba cikin ahli sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan. To dan me za mu yi shiru? Ba za mu yi shiru ba. Wannan taufiki ne daga Allah, ba iyawar mu bace. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malam yake cewa wa mana'atil khawarij sai
To sarki zaki kaji wa shahida shahidun min ahliha ko?
Mm.
Duk malaman ahli sunna na Najeriya, yana nufin malaman irin sunnan su. Ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba, sai shi kaɗai ne ɗalibansa suka gegara ne ko gagara ne yake so ya ce o suka gagara shiga Boko Haram. Amma ya ce bai rage malami ko ɗaya ba, kowa sai da ɗalibansa suka shiga Boko Haram. Kuma shahidun ala zalika Dr. Jaki na garin nan ai ya faɗa. Ya ce da yana huɗu ba nan gabansa ɗin nan duk cike yake da yan Boko Haram. Ya ce yanzu wasu duk an kakkashe su.
Idan mun ji akwai.
To me yasa wannan aƙidar sai a kansu su kaɗai? To amma akwai wani bidiyon sa na biyu, sarki zaki, yana nan wanda zai faɗi daga ina aƙidar suwaye suka mata stamp, suka yadda da aƙidar ta'addancin, daga wani gari ta'addancin ya zo, suwaye asalin rumuzun malamai cikakkun 'yan ta'adda. A danna shi ya faɗa da bakinsa.
Ƙarƙashin yardar Sarki Fahad, tun malaman duniya na lokacin waɗanda suka kai matsayin mujtahid waɗanda gwamnatin Saudiya take ji da su sun amince da wannan abin da aka yi. Su Bin Baz, su Usaimin, su Malam Albani, su dukkan su baki ɗaya sun amince a cikin cewa wannan jihadi ne na karɓar musulunci, don haka waɗannan matasa su je su yi daidai. Fitinar ita ce waɗannan matasan da suka je suka gama wannan yaƙin a ƙasar Rasha sai suka dawo suka ce to yanzu za su tabbatar da gwamnatin musulunci da su da matasan da suka je suka haɗa kai su ne matasan 'yan Taliban. Su kuwa su Usama sunan tasu tafiyar Ka'idatul Jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yadda da shi, gwamnati da malaman Saudi Arabia sun san su, sun yadda da su akan Ka'idatul Jihad. Ina ma'anar ka'ida?
Ita ce runduna ko dabar 'yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka. Ɗiban dukiya ake a ba su sadaka. Malamai suke fatawa suna cewa matasan duniya, matasan duniya ku tashi ku je ga musulunci can za a ci a ƙasar Afghanistan. Ku taimaka. Daga nan Najeriya jama'a akwai da yawa matasa 'yan uwanmu da suke yunkurin tafiya. Na iya shi da guda ɗaya wanda yanzu in na gaya muku duka za ku san shi. Malam Rabi Afghani. Me yasa muke ce mishi Afghani da muka san shi? Dalili shine ya karɓi wannan tawar, yana kuma daga cikin waɗanda suka yi nasara suka je sai da suka yi jihadi a cikin ainihin ƙasar Afghanistan tare su Usama bin Laden. A ina? Ƙasar Afghanistan. Malam Rabi Afghani kuma ɗan Kano. Malami ne yanzu ka je ka tambaya, ka je ka bincike shi tarihi. Wannan abu ne wanda duk matasa, duk malaman ahlus sunna suka amince da shi. Lokacin da gwamnati ta ainihin tabbata sai ta ce to yanzu za su tabbatar da shari'ar musulunci a ƙasar Afghanistan. Cewar za su tabbatar da shari'ar musulunci sai kuma Amerika ta ce bata yadda ba. To yanzu ina ruwan Amerika? Menene ruwanta? Na ɗaya dai ita fa dama.
To, na mun ji shai.
Yawwa, to kaji ya faɗi ƙasar da malaman ƙasan da suka ɗauki nauyin wannan abin. Wata ƙasa ce wannan ƙasar? Ita ce ƙasar Saudiya. Su waye malaman nan? Ya kira sunansu ɗaya bayan ɗaya da sa hannunsu da komai nasu. Aka ɗauki wannan kisa da aka yi wa musulmai, da wannan wulaƙanta musulmai da zubar da jinin musulmai da aka yi. Malaman salafiya gashi ya faɗa da sunan jihadi. Sannan ga malamansu sun tabbatar cewa haka abin yake, ba gudu ba ja da baya. To mutum kuma ya fito ya ce ga matsalar ga yadda take, an mana sharri, an mana sharri, malamanmu sun yi yaƙi da wannan abin, sun yaƙi da shi ashawo ta ina, ta yaya? A ji tsoron Allah, in za a gyara lamarin nan a gyara kawai. Wannan aƙidar a cikin su take, a cikin ku take wahabiya. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Wanda ya gane ya ganar da yan uwansa. Ku fita daga wahabiyanci, addinin shedan ne, freemasonin ne, ku ajiye. Wallahi addinin shedan ne, bayi da alaka. Wahabiyanci addinin kin annabi ne, salafiyanci addinin kin manzon Allah ne, addinin kin sahabban annabi ne, addinin kashe musulmai ne. Ku fita daga salafiyanci, bai yi ba. A ji tsoron Allah a gyara lamari, a daina ma mutane ɓoye-ɓoye, a daina ma mutane ɓoye-ɓoye. Don haka sarki zaki mu bar shi a iya nan, a buɗe waya, Allah ya taimake mu.
To, masha Allah, masha Allah, jama'a, alhamdulillah mun ji karatun abun Shak Abul Fatih Sani a Tijjani. Alhamdulillah. To jama'a, za mu buɗe layi, amma don Allah in an zo a tsaya kan karatun da malam ya kai masa tambaya akan abin da ya faɗa, insha Allah. Amma abin da bai faɗa a nan ba, babu daman ka yi tambaya a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Gidan mu sarki zaki, Bello ne daga Bauchi.
A'a, Malam Bello. To kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani akan wannan layi.
To muna yi mai barka da wannan lokaci.
Yana jin ka kuma yana amsa.
Na ji kuma maudu'in da ya tattauna wani gefe da amma ban saurari wani gefe ba saboda ban hau akan lokaci ba.
Masha Allah, muna jin ka, wanda ka ji kai masa tambaya kan abin da ka ji.
Eh, tambayan da zan yi a kai shine na ni kawai zan yi magana kan bidiyoyi na ƙarshen nan da ya danna.
To kana da daman kai tambaya.
Yawwa. Ina fi so abin da nake so da farko kafin na yi tambaya malam, idan za a kunna bidiyon mutum ya kamata ana bar shi a kai ko minti 10, saboda akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata za a fahimta, amma yanka bidiyo akan wata magana a zo a ce kuma za a kafa hujja da shi, ni in ga kamar hakan ba adalci ba ne. Na farko kenan. Na biyu kuma kaga bidiyo abun, hello.
Muna jin ka, muna jin ka. Hello?
To, ina gani ya samu network problem kamin ya dawo. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sarki Bilala, kafin wanda ka kira shi ya tsaya.
Okay.
Wannan mai kiran in zai dawo shi gane wani abu. Wannan ƙauyancin su dan Allah su rabu da shi. Yan sarki zaki, zan ce maka, zan maka quoting reference daga Alƙur'ani. Sai ka ce min ya kamata in karanto maka Alƙur'ani duka kafin in cire maka point ɗin da nake buƙatan in maka quoting reference da shi. Ba a haka. Me yasa ba su da wayo? Farkon magana da ƙarshenta, farkonta kana ji ka gane, ƙarshenta kana ji ka gane, gata ta fito fes, ka gane ra'ayin mutum. Me yasa zan je sai na ɗebo daga wani waje, daga nan daga nan, na zo tukunna an sa ana ta jinsa ana ta jinsa, to ya zo ya yi wa'azin mana dai haka ne kawai. Abin da nake buƙata a maganarsa shi zan cira, wanda kuma abin da na buƙata ɗin nan kai in ka ji maganarsa ta cika cif cif, ba ragi ba ƙari, abin da yake faɗa ya bayyana. Misali yanzu faɗin Albani cewa malaman Saudiya su suka koyar, malam wane da malam wane da malam wane, me baka gane a ciki ba da kake bukatan sai ya sako maka minti 10? Sannan maganarsa ta biyu wanda yake cewa duk malaman Najeriya ba malaman su na Ahlus sunna irin sunnan su ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba, me baka gane ba da kake cewa sai an kwaso maka minti 10? Shi maganar Dr. Jaki da aka sa, meye baka gane ba da kake cewa wanda yake cewa ka mallaki bom, ka mallaki makamai, cewa duk wanda kuka ga suna jihadi yan salafiya ne, meye baka gane ba da sai an sa maka? Ya kamata da Allah ku dinga magana na hankali na nutsuwa. In za ku karɓi gaskiya kai ku karɓi gaskiya. In za ku karɓi gaskiya ku karɓi gaskiya. Ƙungiyar ku na ƙin annabin nan ta'addanci take koyarwa, wahabiyanci ta'addanci ne, salafiyanci ta'addanci ne wallahi. Ku karɓi gaskiya da Allah. Misali mai tambaya ya tambaya sarki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok.
Wa alaikum salam sarki zaki, ina ma barka da barhaka, sanin da aiki.
Muna amsa kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Abdullahi Suleiman daga nan Kaduna, Najeriya.
To masha Allah Malam Abdullahi, kana tare da Malam Abdul Fatah Sani Tijjani kan wannan layi.
Ina mai shek fatan alkhairi akan wannan faɗakarwa da yake, wallahi muna karuwa sosai sosai. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin ya rabbi.
Allah ya taimake.
Amin.
Allah kuma ya ba Sheikh Dahiru Usman Bauchi lafiya.
Amin summa.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbi.
Tashi lafiya.
Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola daga WhatsApp.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya taimaki sarki.
Tare da kai kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Yunusa, ina kira daga Lagos.
To masha Allah Malam Inusa, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani kan wannan layi.
Masha Allah, ina ma Malam Abdul Fatah fatan alkhairi.
Yana jin ka kuma yana amsa.
Masha Allah. Wato irin karatun da Malam Abdul Fatah ke gabatarwa shafin sarki zaki. A gaskiya idan aka ce haka maluma za su fito suna karatuttuka shafin ka gaskiya da yanzu an ce babu shafin ka gaskiya. Dan a duk lokacin da Malam Abdul Fatah ya fito babu abin da yake fara surfawa in ba ashar ba. A no, ba zancen dariya ba ne Malam Sarki Zaki.
Ba ni ke dariya ba, muna jin ka.
Wallahi Abul Fatahi karatuttukan da yake mafi yawa.
Yanzu sarki ka tambaya min shi guda ɗaya gurin da na yi ashar. Yana gaya min gurin da na yi ashar zan tuba yanzu yanzu. Zan tuba.
To in ka gaya mai da ya ashar zai tuba yanzu nan.
Ok, to yanzu ka zo kana magana cewa aƙidar Ahlus sunna aƙida ce ta kafirci. Sannan kuma ka ce ka Ibn Taymiyyah, kana ji ko?
Sarki zaki na faɗa ga.
To ba kai ba malam wannan ne. Shi bari ma in baka misali da Shehu naku na yanzu.
A a
Ba batun shehin mu muke yi ba malam, kar ka ɗaga ni daga kan maudu'i. Ka yi min ƙarya ka ce na surfa ashar, ka kawo min gurin da na yi ashar, ka kaddara sarki zaki.
kola
Na ce aƙidar Ahlus sunna irin aƙidar su ta sunnan su, ka kaddara na faɗa na ce aƙida ce ta kafirci, mu je na faɗa. Sunan wannan abin ashar. Ka ce na surfa ashar, ina shigowa da ashar, ma'ana ko bismillah ban yi ba, ko salati ban yi ba, abinda na fara kawai sai na fara surfo ashar. Kawo mun gurin da na yi ashar kafin ka motsa. In ba haka ba ka nemi yafiya na ka tuba, ka yi min ƙage da irin ƙagen salafiya, sannan sai ka ci gaba, sai ka kawo gurin da na yi ashar.
Ya fi mi zan nema naka ga ko shi na kawo kai yanzu irin
Me cewan me? Cewan me?
da kake isarwa zuwa ga wanda ya mutu yana a kabarinsa, kana ce mai yana can cikin azabar Allah.
To bari tambaye ka, me kace sunanka malam?
No, stop, let me tell you. In kana
A'a, me sunanka? A zaune nake, me sunanka?
Sunana Ibrahim.
Malam Abdulrahim, tsakaninka da Allah, yanzu idan mutanen ku malamanka suka fito suka zagi Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yana rayi? Ko suka zagi Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim yana rayi?
Ka taɓa ji wani ya ce mashi Ibrahim kahiri?
Naji ƙwarai da gaske. Wannan kai ma ka sani, kai ma in kace baka ji ba kai ma maƙaryaci ne. In kace baka ji ba kai ma maƙaryaci ne.
Lalle ni cikin malamai na ban taɓa jin wanda ya
Ma
Baka taba ji ba, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka yi ƙarya dan kana son ka kare malamanka, ka ji tsoron Allah.
Ni da ba ni jin tsoron Allah, Malam Abul Fatahi, da ban kawo yanzu ba.
A'a, Allah ya bar Joe Biden har yanzu baya bauta mai. Ai ba matsala ba ce wannan rashin tsoron Allah.
Ittaqullah.
Shedan har yanzu yana raye, shedan har yanzu yana raye. Duk rashin jin tsoron Allah ka baka kai shi ba, amma har yanzu yana raye. Amma abin da nake so in tabbatar maka shine, ka ce na yi ashar, ka kaddara abin da ka faɗa da gaske na faɗa, na ce musu na yadda na faɗa cewan aƙidar su ta irin sunnan su aƙida ce ta kafirci, na ji na faɗa na yadda. Sunan wannan ashar?
Lalle to ni ka to fahimta a sharri.
Inna a wannan taka fahimta kuma daban. Ba mu taba ji ba a Hausa, in dai kai Bahaushe ne, ba wanda ya taba fitowa. Yanzu in ka duba littattafan malamai za su fito su ce aqida kaza kafirci ne, aqida kaza kafirci ne. Su yanzu malaman ka da suke faɗa, in kana so in karanta maka yanzu, zan karanta maka gurin da suka kira Tijjaniya da kafirci. A daga cikin manya-manyan littattafan malaman ku su Bin Baz sun faɗa a shafin abin nan wajen fatawansu, sun ce Tijjaniya kafirci ne. Yanzu cewansu Tijjaniya kafirci ne shi yake gwada sun yi ashar.
Ka faɗa man littafi da shafi, Sheikh. Ka yi haƙuri.
An gama, ai ba a ƙarya kusa da gida, dakata. Gashi, ai ba mu ba ma ƙarya kusa da gida, amma in ya tabbata sun faɗa kuma me hukuncin su?
Me hukuncin su?
Eh.
Hukuncin da kai yanke masa kai, hukuncin da kai za ka yanke.
A'a, kai ba kai nake tambaya, kai nake tambaya, kai nake tambaya, kai nake tambaya, kai nake tambaya.
Kana
Kai nake tambaya, me hukuncin su in ya tabbata sun faɗa?
To sun yi kuskure.
A to ni me yasa baka ce na yi kuskure baka ce na yi ashar?
A lalle kai ni ga to fahimta kai a kai. Dan babu in dai malami ne na ilimi karantarwa
Sarki zaki, kana ji ko?
yana karantarwa kan haka.
na'am Sheikh. Na yi shiru ne na yi
Kana ji sarki zaki, kana ji ko?
ba na kola.
Sarki zaki,
Na'am.
zaki, kana ji?
Na'am. Eh, ina jinka.
Kana ji?
Ina jinka.
Da Allah ka ce wa Malam Abul Fatahi wato ga yan ga
A ina jin ka, ba sai kai magana da sarki zaki ba. Ba sai kai magana da sarki zaki ba, ni ma ina jin ka.
A duba shi yasa tunda malam na baka amsa, yasa gashi nan bari dai tsakanin kai da shi.
Eh, haka
Ka gane?
haka ne.
Eh.
Wato sarki, wato in ga aka neman ka ba can kaka yi ba. Malam Abul Fatahi.
A'a, yanzu kai fa ka canza magana, ka ce na yi ashar ne, ni kuma ina son in riƙe ka akan kalman ashar ɗin nan da ka ce na yi. Sai ka kawo gurin da na kunduma ashar. In baka kawo ba, to ya tabbata cewa dama addinin Wahabiyanci addinin ƙarya ne. Addini ne na yi wa mutane sharri, na yi wa mutane ƙage, saboda gani da raina da ni da kai muna magana. Ina jin ka kana ji na, amma ka lizimta min abin da ban faɗa ba, ka ɗora min abin da ban ɗora wa kaina ba. To ka ji ni, gashi, kana ji na, ka ce in kawo maka. Kana ji na?
Bismillah ya ranka.
Yawwa, masha Allah. Ga fatawa na Allajnatu Da'ima lil Buhusil Ilmiya wal Ifta na ƙasan Saudiya, wanda daga cikin malaman da suka yi signing ɗin fatawar da zan karanta maka akwai Abdullahi bin Baz, Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, kaji ɗaya? Akwai Abdullahi bin Gadiyan, akwai Abdulrazak Afifi. Waɗannan akwai Abdullahi bin Qa'ud. Waɗannan ga abin da suke faɗa, suka ce an tambaye su akan ɗariƙan Tijjaniya, shin za a yi sallah da su? Sai suka ce alfirqatu Tijjaniya, jama'an Tijjaniya, 'yan Tijjaniya, Min ashaddin nas, min ashaddil firaqi kufran wa dalala. Suna daga cikin mafi tsananin kowane ɓangaren mutane kufuran, kafirci, wa dalalan, da bata, wabtida'an, da bid'a fiddini, a cikin addini. Fala tasihhu salatu khalfa man huwa ala tariqatihim. Bai halatta mutum yayi sallah a bayan wanda yake ɗariƙar Tijjaniya ba. Wa bi imkanil muslimi, musulmi zai iya an yaltamisa lahu imaman ghaira muttabi'in li tariqati Tijaniya wa ghayriha min at-turuq al-mubtadi'a mimma la tattasimu ibadatuhum wa a'maluhum bil mutaba'a li Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa idha lam yajid imaman ghayra mubtadi'in, ya ce fa yuqimu lahu jama'a fi ayyi masjidin min masajidil muslimina idza amina al-fitnata wal idrar bihi min al-mubtadi'a. Fa in kana fi baladin tusallidu fihi mubtadi'un fa yuqimu al-jama'a fi alihi aw bi ayyi makanin ya'manu fihi ala nafsihi. Wa mata amkanatka al-hijratu ila baladin tuqamu fihi as-sunna wa tuharabu al-bid'a wajaba alayka dhalika wa billahi at-tawfiq. Gashi me zaka ce shi kuma yanzu? Su ma nan ashar din suka kunduma. Hello?
Kola, ba mu aje ka ba kola, ka yi shiru.
Kar ka kashe shi, sarki zaki.
Ah, sam sam yana kan layi. Okay, wurin shi na reconnecting. Yana reconnecting.
Eh, na gani.
Eh, wurin shi na reconnecting. Jama'a ku akwai network wurin shi ne.
Kaga matsalar su kenan, ka fito ka sauke mu akan maudu'i, ka ce na kunduma ashar. Me kunduma ashar? To kuma ka san me bambanci ma, sarki zaki, yanzu?
A'a.
Bambancin mu da su shine su a nan jama'a suka kafirta na Tijjaniya, ni kuma aqidar su in ma na kafirta aqidan na kafirta, ban kafirta jama'a, ban kafirta jama'an su ba. To amma ya shigo saboda an taba Ibn Taymiyya, ya shigo yana huci, duk abin da na karanta baka iya cewa daidai ba.
Ah, na Ka ce wanda ke bin irin wannan akida.
To ka gani?
Shi yasa to mun same shi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aha, kaga na
Yawwa, to malam na karanto gurin, yanzu ya ake ciki? Yanzu na karanto gurin da su Bin Baz suka ce yan Tijjaniya kafirai ne. Su ma sun yi ashar kenan?
malam ma ya kaji ko? Assalamu alaikum. Bari mu ajiye shi mu ɗauki sabo.
To ba zai iya magana ba ai. Ai shine abin da ake faɗa, fa buyital ladhi kafara.
Yana ya ƙyale mu ne kawai, bari mu ɗauki sabo.
Ba ya ƙyale ba ne, yana tunanin me zai ce ne, fa buyital ladhi kafara ne wallahi. Me zai ce? Ka ce na yi ashar saboda kawai na faɗi wata magana, kuma ga malaman ka sun faɗi irin ta a kaina. Amma saboda rashin adalci da rashin tsoron Allah irin na Bawahabiye, wai sai ya ce wai su zai ce sun yi kuskure. To ni me yasa ba za ka ce na yi kuskure ba, ya ka ce nawa ashar nasu kuma kuskure? Dan Allah ka ji wannan magana. Sai ta nan ake gane lanul qauli, ake gane Bawahabiye. Allah ya mana magani. A ɗau wani, sarki zaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am kola, ya sunanka?
A sunana Murtala Sharif. Sunana Murtala Sharif Tahir daga Guru, jihar Yobe.
To masha Allah, Malam Murtala, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani akan wannan layi.
Ina yi wa Malam Abul Fatah fata alkhairi tare da Sarki Zaki.
Masha Allah, muna ji muna amsawa.
Akwai zan ɗan yi tsokaci ne game da hadisin da malam ya karanto na Abi Sa'id al-Khudri. Wato malam bai karanto hadisin gaba ɗaya ba. Domin hadisi
Gaba ɗaya na karanto shi, ban rage ko harafi ba malam. Gaba ɗaya na karanto, karka ce ban karanto guri ko ɗaya ba, saboda ya zo gurare daban-daban a Bukhari. Kai wanne ka karanto zaka ce? Amma kaga banda abin da ya shafi chain of narration, isnadi, ban rage ko kalma ɗaya ba. In kana so in ƙara karanta ma kuma yin karanta ma. Kaf na karanto.
dama da gaba na hadisi.
Na'am?
Na'am. A bani dama.
Shine nace ma banda chain of narration, kaf na karanto hadisin.
To zan karanta, a bani dama.
E to me kake so ka cire? Karan damuwanka ban karanta hadisin gaba ɗaya ba ne ko wani abu na tsallake?
Eh, akwai abubuwan, shi hadisan yana kunshe da abubuwa ne guda uku. Na farko akwai Abin nan Izratul Muslim ila nisfus sak. So wannan shi din baka karanto shi ba.
Ban karanta mushammirul ba, sarki zaki, ban ce mushammirul izari ba.
Eh, haka ne ka ba. To.
Izratul Muslim ila nisfus sak, sai sannan sai
Kai ba malam, da Allah kar ka kwaba, tsaya ka ji dan uwa. Wannan hadisin kwata-kwata baya daga cikin hadisin da na karanto nake magana a kansa. Hadisin da na karanto ina magana ne akan hadisi, dogon hadisi da ya zo guri mabambanta cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri wanda yake magana akan mutumin nan Zulkhuwaisira. Wani guri an bayyana sunan shi, wani guri ba a bayyana ba, kaman a hadisin da na karanta ba a bayyana sunan shi ba. Hadisin Zulkhuwaisira akan sa kake magana?
Ba a kansa ba ne, akwai wanda ka karanto.
A to kuma ka ce hadisin da na karanta, ban karanta Izra hadisin Izratul Mu'min ba.
Wata hadisi kai kake magana, kola?
Yawa, gashi nan shi ma Abi Sa'id al-Khudri ne ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito a
Ina zuwa kola, kola kamin ka ci gaba.
A to tsaya.
Wanda malam ya karanto yanzu ko dai cikin karatun da yake yi lokacin da yake karatu?
Na'am.
Ko ina karatu ma ban taba karanto hadisin da yake magana yanzu ba, ban taba yi ba. Na san hadisin amma ban karanto ba. Ka tsaya akan abin da na karanta, kar ka tsallaka da ni wani waje. Tsaya akan abin da na karanta.
To, malam, abin da kake so ka faɗa wai shi bai karanto ba.
To shi kenan. Ba mu bar shi mu tafi to abu na gaba.
Tsaya ka ji, barin karanta mai.
A'a, a'a, a'a.
Sarki zaki ya tsaya ya saurare ni. Minti ɗaya ya saurare ni. Ya saurare ni. Ya kwantar da hankalinsa. Yana ji na? Kana ji na dan uwa?
Na'am, ina Na'am, ina ji Malam Abdul Fatih.
To ga hadisin da na karanto, hadisi mai namba 429. Bari karanta maka. Haddasana Qutaybatu, haddasana Abdul Wahid, an Umarata bin al-Qaqa bin Shubarata, haddasana Abdurrahman bin Abi bin Nu'aym qala sami'tu Aba Sa'id al-Khudri yaqulu ba'asa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-Yaman bi zuhaibatin fi adimin maqruzin lam tuhassal min turabiha. قال فقسمها بين أربعة نفر بين عيينة بن بدر وأقرع بن حابس وزيد الخيل والرابع إما علقمة وإما عامر بن طفيل. فقال رجل من أصحابه كنا نحن أحق بهذا من هؤلاء. قال فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال ألا تامنوني وأنا أمين من في السماء يأتيني خبر السماء صباحا ومساء. قال فقام رجل غائر العينين مشرف الوجنتين ناشز الجبهة كف اللحية محلوق الراس مشمر الإزار. مشمر الإزار كاجي بتن ɗage bente sama. A nan ne na yi maganan, kai kuma ka je ka ɗebo wani hadisi daban wanda ban ma yi maganansa ba. Wannan hadisin da ni na faɗa ne ko akwai shi a cikin Bukhari? Yana cikin Bukhari. Har zuwa kan yadda manzo Allah yake sifanta. Dan haka kai magana akan wannan hadisin mushammarul idari din. In kana da tambaya akan sayi, in babu tambaya kuma mu shige ka je wata.
Tunda malam bai karanto wannan ba, don Allah mu tsaya kan abin da aka tattauna. Ka gane?
To shi kenan, yanzu tunda malam ya ce bai karanto ba, za mu bar shi, za mu tafi abu na gaba wanda malam ya karanto.
Very good. Thank you.
Me kenan? Shi ma faɗa in ji.
Yawa, game da wannan ayar nake so malam ya fassara min na ba da auzu billahi minash shaitanir rajim.
A'a, tsaya ka ji sarki. Shi ya jawo, kai zaka ja ayan ina yanzu.
Ni zan jawo, ka karanta ta a cikin karatu.
To kai zaka fassara kayanka, ba zan fassara ma ba, kai zaka fassara. Ba ruwana, ai ba ni na jawo ba, tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan duka. Kai ka jawo aya, kai zaka fassara, kai zaka cire me kake so ka cire, ni kuma sai in biyo bayan ka.
Shikenan.
To, masha Allah ko eh.
Ayar tana magana akan cewa wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. So in ka duba duka tafsiri, tafsirin Jalalaini, tafsiru Firiya da tafsir na Sheikh Ibrahim Inyas, yana magana akan cewa musulmai su yi tanadin makami domin su kare kansu. Sannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-quwwatu ar-ramyu. Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisin, yana nufin harbi ko jifa, duka yana ɗaukan wannan a kalma ta Larabci. So malam in ya duba fi riyadu tafsir wannan ayar zai ga an
Na ji ayat tana nan cikin period tafsiri, Shehu Ibrahim ya yi tafsirin ta. Me kake so ka cire? Faldal, ka faɗo, me kake so ka cire?
shi game da maganar malam da kai na
Wani malam?
cewa Malam Idris na Bauchi.
Cewan me?
A tafsir ne ya kawo magana cewa musulmai su yi tanadi na makami Domin koda wani abu zai faru.
Ba haka ya faɗa ba, faɗa abin da ya faɗa.
Ko shi gaba ɗaya ba. Bisa
A'a, faɗa abin da ya faɗa dai, faɗa.
wala satun min kowa.
Shi bai jawo ayar ba, yanzu kai ka jawo, ka faɗa abin da shi Malam Idris ya faɗa, faɗa abin da ya faɗa.
A'a, ni ina maka magana akan cewa Sheikh Ibrahim Inyas ya yi bayani a cikin Firiyadu Tafsir cewa min ami ake nufi.
Ya malam, hutar da kanka dan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo faɗinsa. Ku tanaji a dulahum mastata'tum, ku tanaji abin da za ku iya min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi adu kuma adu Allah. To wai abin da nake so in tambaye ka, shi Idris da ya ɗauko ya ayyana mutanen da yake so a yaƙa. Ya ce ‘yan bidi'an maulidi suna nan, ‘yan bidi'an shi'a suna nan. Akan ‘yan maulidi Allah ya ce a tanadi makami?
Na'am.
Akan ‘yan bidi'an maulidi Allah ya ce a tanadi makami dama? Wannan ayat ta sauka akan masu yin maulidi ne. Ka tanadi makami ka kashe ‘yan maulidi, ka tanadi bom ka kashe ‘yan maulidi.
Da ya faɗa ya ce a maulidi ne ya yi kuskure ai kowa kuma zai faɗi haka.
To danna, to tsaya sarki zaki, danna shi, danna shi.
Kola kola, sai mu ji.
Danna shi.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi ka mallaki, kana shin mallaki, jifri mallaki, missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom?